والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 18 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 27 ga watan 8 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, wato suratul Shu'ara, wanda wannan babban malami wato Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi rahimahullahu ta'ala ya fassara mana cikin littafinsa Aisarut Tafasir. Saboda haka za mu ɗora daga inda muka tsaya, za mu tashi aya ta 221 ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Na'am, bayan kamar yadda aka sani dai ana cewa wannan taqibat ne, kuma waɗannan su ne ayoyi na ƙarshe a cikin wannan sura mai albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wato wannan hal da aka yi magana nan za ku ji an ce suriya ce, wato ana amfani da ita ne wajen magana, amma abin da ake magana labari ne ta haƙiƙi, an faɗe ta ne don a tabbatar da labarin. Kamar da ake zuwa in za a yi magana a ce kat ko laƙat, wato haƙiƙa zan ba ku labari kenan yanzu. Nan ba tambaya ce don a ba da amsa ba, a ce ko mu ba ku labari su amsa, a'a muna ba ku labari yanzu ku ji, muna ba ku labarin akan inda shaidanu ke sauka. Su shaidanu suna da wurin da suka rena, inda nan ne dandalin su, nan suke so su sauka. Tanazzalu ala kulli affakin athim, suna zaunawa suna sauka. Wato ina ba ku labari ku ji, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Su shaidanun nan sukan sauka ne akan duk mutumin da yake maƙaryaci, wanda zai ƙarya. Ƙarya babban masifa ce cikin rayuwar mutum, tana rusa mutum matuƙa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam miraran wa tikraran za ku ga yana umarni, yana cewa alaikum bisidqi, yana umarta ku da yin gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila albirr, domin gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga da'a. Wa innal birra yahdi ila aljanna, sannan da'a tana shiryar da mutum zuwa ga aljanna. Wa ma yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa, mutum bawa ba zai gushe ba yana gaskiya, yana ƙoƙarin yin gaskiya a rayuwarsa, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har a rubuta shi wurin Allah ci wannan bawa mai gaskiya ne. Daga nan mutum ya tsira. Wa iyyakum wal kadhib, ina yin maku kashedi da ku bar ƙarya, ku kiyayi ƙarya.
Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin ƙarya tana shiryar da mutum zuwa ga fasikanci da yin laifuffuka. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, su ko fasikanci suna jan mutum zuwa wuta. Wa ma yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhib, mutum bai zai gushe ba yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya yana yi, hatta yuktaba inda Allah kadhaba, har a rubuta shi wurin Allah ci wannan bawa maƙaryaci ne, daga nan Allah zai ƙi shi. Saboda haka jama'a mai gaskiya, duk abin da gaskiya ba ta fitar da kai ba, ƙarya ba za ta fitar da kai ba, sai dai ka yi kawai, amma kuma za ta dawo ta tashi. Allah ka tsare mu. Ku duba wani mutum musulunta fa yayi, ya zo ya ce yana yin laifuffuka, shi fa a ƙyale shi yayi waɗannan laifuffukan, ya lissafo guda uku, ya ce yana ƙarya, yana shan giya, yana zina. Shi a bashi yayi duka. Annabi ya ce a, ya ce to a cire ɗaya, sai aka ce an cire mai ƙarya. Ku dibi shan zina, ku dibi shan giya. Amma annabi cikin ukun nan ya ga ba wanda ya fi sharri kamar ƙarya, sai ya cire ƙarya, ya ce ka daina ƙarya, sauran kuma je ka. Mutumin nan ya tafi, ya je ya ga in ya sha giya, aka zo aka tambaye ya sha giya, ya ce bai sha ba, bayan ya sha ya yi ƙarya. In ya yi zina, ya shiga cikin mutane, saboda lokacin suna da kunya, in ya yi zina aka ce ya yi zina, ya ce bai yi ba, bayan ya yi, ya yi ƙarya. Dalilin ya bar ƙaryan nan duk sauran ya daina. Za ka ƙarya babban matsala ce a rayuwar musulmi. Mu kiyayi ƙarya ya jama'a, ko ta wasa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce bai taɓa yin abu baka gaba haka ba ne, ko ta hanyar wasa in yayi wasa haka zai za ga abin haka yake. Baya ƙarya, baya faɗin abu da zai ba da tuhuma ma wajen maganan ƙarya. Shi yasa daga cikin sifofin annabawa da aka ce annabawa suna da sifa, tashi na farko shine aka ce as-sidqu, shine gaskiya. Duk annabi mai gaskiya ne, babu wani annabi da aka rubuto mai ƙarya ne. Saboda aka sidqu shine al'amana, ga amana, sannan ga kaifin ƙwaƙwalwa. Annabawa babu annabi wanda ake mawayo, ba annabi sahuhu, babu shi kwata-kwata cikin annabawa babu. Saboda haka kaga waɗannan abubuwan suna da gayatu ahammiya. Da haka wanda zai ci nasara to zai ci nasara ne ba da waɗannan ayyuka ba. Saboda haka su shaidanu suna sauka ne a wurin mi afakin, mutumin da yake mai yawan ƙarya, zai riƙa juya abubuwa da ƙarya, fa yakunu abin nan ba sai zama maƙaryaci. Ai ba sharhi muke ba. Yulquna sam'a, za su riƙa wurga magana kawai ta ƙarya. Wa aktharuhum kadhibun, su shaidanu mafi yawancin su maƙaryata ne. Shi yasa ba abin maganan su, ko sun faɗi magana sai an tantance, saboda maƙaryata ne bi ma'anar kalima. Su haɗa wannan da wannan yanzu yanzu nan za su haɗa. Ku ji wannan. Su kuma fa washu'ara yattabi'uhumul ghawun, su kuma mawaƙa ba masu yi masu biyayya sai wawaye. Wannan aikon ka zo yanzu sai ka ce to shikenan, sai dai ai shiru. Mawaƙa fitina ce a cikin al'umma, masu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe masifa ce. Rannan nan muka karanta cewa al'umma annabi za ta zo a yi masu masku, a yi masu hasfu, a riƙa girgizar ƙasa suna nutsewa, a riƙa shafe halitta su ana canza masu halitta. Me yasa aka ce yuhilluna al-hira? Za su halattar da zina, su riƙa yin zina, su yi ta yi, wal harir, sannan su riƙa sanya kayan da aka ce kar su sa su sa, sannan kuma wal ma'azif, sannan kayan kaɗe-kaɗe kuma su ga ba laifi ba ne. Yau ka fito kana maganan cewa a daina jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, mutane gani suke ma kaman kana hura whistle, kaman kana hura whistle. To shi kuma kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, shi shaiɗan ya riga ya gano shi ne tarkon shi da zai sa ya kama mutane. Mai Ighathatul Lahfan da ya littafinsa cewa Ighathatul Lahfan min Masa'idi Shaitan, yanda za mu ƙwato wanda ya shiga halin ƙaƙanikayi a cikin tarkon shaiɗan, ya kawo ya ce daga cikin tarkon shaiɗan akwai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da fito da tafe-tafe. Tafi tafi kan shi harkar shaiɗan ce. Amma ku kalli yanzu tafi yadda ya janye har Larabawa, har abin nan za a zo wurin magana addini ma addini, wasu kawai in ya burge sai su fara tafi, saboda tafin ya riga ya shiga cikin mutane ko ta ina tafi. Tafi daga fasikai aka samo shi tun farko, haka fito. Mutanen Lut kafin a gano ɓannarsu ta luwaɗi ta fito fili, sai da suka fito da alama wadda aka gane lalle za a yi wasu 'yan iskan da ba taɓa yin su ba duniya. Farko suka fara yawo da riga ba sa ɓalle maɓalli, da wando daidai kwarin duwawu, ass down, su suka fara. Sannan bayan haka nan ga tafi ga fito.
Ga aski gefen kai, su tara gashi tim, su aske gefe su bar gefe. Duk wannan da haka suka faru. Ga tafi, ga fito, ga wannan, ga shiga, su riƙa yawo da duwawu rabi a waje, ass down. Da haka suka faru kafin su fara wannan mummunan alfasha. Daga na aka ce to ko waɗannan mutanen ba taɓa yin 'yan iska ba a duniya kamar su har abada. Tun da ake mutanen Lut ba taɓa yin lalatattun mutane irin su ba. Ɓanna ce da aka yi, aka ce na farko ba su rigaye su ba, na ƙarshe kuma sai dai su kwaikwaye su. To kuma da wannan abin suka shahara. Shi yasa ya kawo shi ya ce cikin Igathatul Lahfan, duk mutumin da yake yawan jin kiɗi da waƙa, musamman matashi ko macen da take kullum ta ji kiɗi da waƙa, to zina a wurinsu za ta zama mai sauƙi. In yara 'yan mata ne ko samari su ji kiɗi da waƙa ko da yaushe, to sai sun yi zina. Ya ce akwai wani mawaƙi da mun sha yin magana da ya kai ziyara wurin mutanensa bayan ya tuba ya daina waƙa. Sai suka ce yau za a yi mai buki, a yi mai murna, a yi maraba da shi, amma za a kwana kiɗi da waƙa. Sai ce baya so. Aka ce saboda mai, bayan kai ma tsohon mawaƙi ne? Ya ce a shi ya tuba, kuma yanzu nan yana tare da yaran 'yan mata a cikin tentin nan. Ya ce sun karanta daga maganan magabata, in 'yan mata da samari suka yawaita jin kiɗi da waƙa, to sai sun riƙa zina kuma ba su damu ba. To yanzu ko auna ka gani, a wayoyi ne, wasu su sa a waya, su sa a kunne, su sa abin nan ba su sa. Yanzu ba matan nan da suka ragu fa suna zama ne fa saboda su kalli talabijin a gida. Akwai program ɗin da ya ci karo da karatunmu, saboda haka sai su zauna gida, saboda haka za su ki zuwa karatun, saboda su ba sa so su rasa wannan program ɗin. Shi program ɗin ya fi zuwa karatu ƙarfi. Saboda haka an ci karo. Dama da an ci karo da makaranta, yanzu mutane sai su zaɓi wancan abin kawai su ban makarantan. Ita makarantan ba dole ba ne, shi ko wancan dole ne, series ne, dole mutum ya bi kawai kullum, kada ya rasa na yau. Ko ɗauke wuta aka yi, wani sai ya yi ƙoƙari ko wata sai ta yi ƙoƙari an yi mata rikodin, ko kuma ta sa wata ta sa ta a waya, sai ta tambaye ta, duk ta ba ta labarin yadda aka yi yau a waya. Su je gida su sa waya a cikin ɗaki, wata ta shige cikin ɗaki ta sa earpiece a kunnenta tana jin abubuwan da ba ta so kowa ya ji ta tana ji. Kaddara yanzu kin sa wannan abun a kunne kina ji, sai kika mutu, ya za a yi? Amrun mumkin. So da haka mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, shine tamamul muraqaba. Ita muraqaba ba wai wani ne zai bi kai ta gadin ka ba, kai kama isa kai gadin mutum. In mutum ya kulla mugunta a cikin rai, ya za a yi ka gano? Amma kowa so ake a sa mai tsoron Allah kawai. Duk abin da mutum zai yi, ya riƙa kallon Allah a cikin ransa kawai, da ana ganinsa da ba a ganinsa. Da aka tambayi ihsani, ba ta aka yi an ta'budallaha ka annaka tarahu ba, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sannan hadisin Mu'az bin Jabal da ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Za ku gani hadisin Thauban, ina jin ɗazu ne muka yi magana akan shi, da ya yi magana akan cewa akwai mutanen da za su zo ranar kiyama da ayyuka manya-manya, ɗingima-ɗingima, har sai an kai su ƙofa aljanna, mala'iku ne masu murna, ana ganin za su shiga aljanna. Sai Allah ya ce ku tsaya kawai, ku tsaya, waɗannan mutanen da kuka gani, ku kun san bayyanansu ne, ni kuma na san ɓoyensu. A ganin ku ne sun cancanci shiga aljanna, amma a wurina ba 'yan aljanna ba ne, saboda yadda suka yi man kwalele ni ma zan masu. Waɗannan mutane ne wanda a cikin mutane za ka gansu suna ta ayyukan kirki kamar mutanen kirki, amma lokacin da suka samu kansu a wani wuri ba a ganin su, to sai su keta dokokina su karya. Saboda haka ni ma na ɓata aikin su kamar yadda suka yi, don haka ku ɗaure su kuma yada su wuta. Wannan Thauban ya ce wannan masifa ce, babu masifa irin wannan. Ga mutanen nan in sun zo karatun Qur'ani ka ji lafiya lau, in sun zo komi sallah sai ku rena sallar su in kuka gansu, sai ku rena bautar Allah su in kuka gansu, amma in suka ɓoye su saba ma Allah. Shi da aka gaya mai cewa ya sifanta mana mutanen nan ya manzon Allah, dan kada mu kasance cikin su, ya ce mutane ne bani jinsikum bani baldatikum, babun nan ba yan garin ku ne, sannan kuma nan fata ku iri ɗaya da su, yan uwanku ne, amma ga sunan za su zo ka gansu a hili mutanen kirki, amma in sun ɓoye mutanen banza. Kuma har yanzu akwai wasu sai su rikida da daddare, wasu su rikida in sun je wani garin, wasu su rikida in sun je inda ba san su ba, wasu su rikida. Mata a garin nan sai su sa hijabi da niqabi su tafi wani wuri su cire shi, su yi abin da suka ga dama, in sun dawo kuma su dawo gida su lulluɓe. In an magana su ce abin nan ne, balle ran sallah, balle rana abin nan, har da wurin da ake abin nan. Waɗannan kuna magana fa, ina ganin ku kuna magana, zan tada ku yanzu.
Saboda haka wannan shine abin da za a lura da shi. Duk wanda ka gansu suna magana su biyu, ka tada su, in ma waje za ka fitar da su, ka fitar da su. Ba wasu wanda suke makwabta da za su riƙe mana magana muna karatu. Duk wanda kaga tana magana da wata, ta fita waje, kuma magana ɗaya za ka yi mata, in ba ta fita ba zan ji mata. Saboda haka waɗannan su ne ƙa'idoji. Baya yiwuwa ana karanta Ƙur'ani wasu na magana tsakaninsu, ina gani kuma daga nan. Saboda haka waɗannan su ne. Ka tsaya nan, duk wadda kaga ta yi magana da wata, magana ɗaya za ka yi mata ta fita. Wannan shine abin da ya kamata mu lura. Saboda haka ba wasa ake ba ana karanta Qur'ani, ba wasa muke ba nan, ba wasa muka zo ba. Qur'ani muke karantawa. Wani in ka gan shi ma sai ka yi mamaki in ka gan shi a inda ka san shi, kuma ya zo nan ya zauna ƙasa ana karantawa, sannan kuma mu bari wani ya wasa. Ba wasa muka zo yi ba nan. Wani yana nan tun la'asar, tun ƙarfe 3 wani yana nan. Ba wasa muka zo yi ba. Ina fata an gane. Saboda haka waɗannan su ne ake gaya ma mutane domin mutum ya san ƙa'idojin da ake magana na Ƙur'ani. In ana karanta Ƙur'ani, fatar da ake yi a samu rahama. Wa idza quriya al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Ƙur'ani, ku saurara, ku yi shiru, saboda Allah zai maku rahama. Ai rahaman muke so. La'alla in ta zo ga magana Allah tabbas ce. In Allah ya ce zai yi, to zai yi. Haka in aka karanta Ƙur'ani ka saurara kai shiru, za ka samu rahama. Ita muke so, shi yasa muka zauna nan. Muna da abun yi dukanmu. Wannan shine fala tad'u ma Allah. Ina ne na koma baya? Aka ce wannan saboda haka su washu'ara yattabi'uhumul ghawun. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Baka ga mawaka ba ko ina fadawa suke, duk abin da ya masa daidai sai su faɗi, ba sa jin kunya. In ta batsa ce su faɗi, in ta rashin mutunci ne ma su faɗi. Suna so su yi hija, su yi ma mutane zambo a ba su kuɗi, su yi ma mutane rashin mutunci a ba su kuɗi. Ko ina shiga suke. Su kuma mabiyansu fa ko ina yi suke, su kaɗa a tashi a yi rawa. Kuma in dai kina uwa baki tsare wannan ba, kina nan za ki ga abin da kike yin nan akan 'ya'yanki, ba sai kin ce masu yi ba. Wuta uwa makaranta ce. Duk sadda abin da take yi a gida 'ya'yanta sun gani shine daidai. Saboda haka za su tashi su kama yi, ba sai ta ce masu tashi mu yi ba. Ku lura da aka yi wannan abun, yanda wasu suka yi challenge ko challenge, mata suka yi challenge da sallah, da wata sallan ma suka ƙara aka ce challenge. Mai gida ya tashi ta tiƙa rawa shi da matar shi. Yaran 'yan ƙanana ba ce masu ake ku taso mu yi ba, tunda dai sun ga ɗan iskan baban nan da mamansu sun tashi suna ta rawa a duniya, ana ɗauka za su nuna ma duniya. To yaran ba sai an ce masu ku zo ku yi ba, sai su ma yaran su tashi kawai su yi ta yi, tunda dai sun ga baba na rawa, mama na ta rawa. Saboda haka sai su tashi su ma su yi ta yi kawai, ba ce masu aka yi ku zo mu yi ba. Ana san an gani matan aure malam, matan musulmai, wai su rasa abin da za su yi sai su yi rawa, shi mummunan shiga, su dinga rawa, suna ɗauka suna turawa duk duniya kowa ya gani. Ki kaddara ranar da kika tsufa, ya zaki da wannan? Wannan ture-turen da mutane suke a abun nan, a kafofin abun nan ba, su tuttura, su yi kaza su tura, su yi kaza su tura. Ranan da ko kin ce kin tuba, abun ya riga ya shiga duk duniya. Ranan da duk aka maido maki da shin kina da hankali, sai ranki ya ɓaci. Ƴaƴanki fa lokacin da kika tsufa a riƙa nuna ki ga tsohuwar banza. Kin yi mummunan farko, kin yi mummunan ƙarshe. Azanallahu ajarana. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sannan kuma mawaka da masu bin su su ne waɗanda suke faɗin abin da ba za su aikata ba. Babu, ba su da aje magana, maganan banza a bakin su, tunda dama mutanen banza ne. Ita ko maganan banza ta fito daga mutumin banza ba abin mamaki ba ne dama. Saboda haka abu ne a fili. Illal ladhina amanu. Ku duba, ashe kenan sauraren waɗannan kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙen illa ce babba. Waɗanda ba sa saurare, ba sa yin wannan irin ayyukan da aka faɗi, ku ce ku duba fa, sai aka ce sai waɗanda suka yi imani. Ashe waɗancan ba su yi imani ba cikakke. Saboda haka illal ladhina amanu wa amilus salihati, sai dai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, wa zakarullaha kathira, suka ambaci Allah ambato mai yawa. Kun gani kenan sun saba ma waɗancan. Su waɗancan yayin da waƙa suke yi, wasu sun haddace waƙoƙi da yawa, amma kuma ko surar Ƙur'ani 10 wasu iya ba, duk waƙoƙi sun iya. Wani ya zo ma mutuwa a ce mai la ilaha illallah. Yau sai da muka yi maganar nan, illan saɓo masifa ce. Idan mutum ya ribaci wani saɓo yana ta yi, wannan saɓon sai ya hana mutum kalmar shahada. Mutum ya zo ana ce mai la ilaha illallah zai mutu, shi kuma yana waƙa ko kuma yana kiran wani abu da yake so a ran shi. Duk abin da mutum ya ƙwallafa ma ran shi yana so, in ya zo mutuwa shi zai kira.
Man asha ala shay'in mata alaihi wa bu'itha alaihi. Duk mutumin da ya rayu akan abu, akan shi zai mutu, kuma akan shi za ta da shi. Saboda haka haka za su yi. Wani ya zo yana kiran sunan mawaƙi, wani 'yan ƙwallo ya riƙa kira, ana ce mai la ilaha illallah, yana cewa sai basa, sai basa, wato sai Barcelona yake kira. Wata ta zo tana waƙa, ta zo za ta mutu, ana ce mata la ilaha illallah, tana mamar mamar mamar. A daddanne ta, ta banke mutane, ta ce mamar, a ce la ilaha illallah, ta ce mamar. Wata tana cewa hoti ho, ita Indiya ce, ana la ilaha illallah tana hoti ho. Wani yana cewa yadi da sauƙi ku saya, wani yana cewa a canza ƙofar gidan nan, in an mutu a canza nan, wani yana cewa zayyak maulai, your excellency, ana la ilaha illallah yana your excellency. Wani ko in an ce mai la ilaha illallah ya ce a yi haƙuri, kalman ba zan iya faɗi ba, in na so in faɗi sai harshen ya lankwashe. Wannan labarin da ya bayar bai fi kalmar shahadan wahala ba. Ya ce ba zan iya faɗi ba, in na zo faɗi harshe na sai ya lankwashe ya ƙi faɗi. Amma to ka bar wannan surutun ka ce la ilaha illallah, abun bai yiwu ba. Saboda haka muke yayi Allah ya jama'a, mu yi abin da yake ya cancanta. Wasu abubuwan ko kana ganin su ran kana so ka hana ran nan su, sai ka zauna lafiya, shine zai taimake ka kai kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe dan cikin sunayensa. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine suna yi. Ai waɗannan sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarewa, zakarullaha kathira, suka riƙa ambaton Allah da yawa. Mun sha maimaitawa a nan miraran wa tikraran, makamin rayuwar nan guda uku ne. Na farko yawan ambaton Allah, na biyu yawan karatun littafin Allah, na uku yin addu'a. Idan ka haɗa waɗannan abubuwan ka kama hanyar alkhairin da za ka tsira duniya da lahira. Gashi kana addu'a, gashi kana yawan ambaton Allah, sannan ga kana yawan karatun littafin Allah tabaraka wa ta'ala. Waɗannan suna cikin jigajigan hanyar tsira waɗanda muke roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙe mana su. Wantasiru min ba'di ma zulimu, sannan suka nemi taimakon Allah bayan an cuce su, suna kai kuka wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Waɗanda suka hana mu addini, Allah ka karɓo mana hakkinmu a wurinsu, suna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Wa sayalamu alladhina zalamu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suka yi zalunci da sannu za su sani kuma za su gano ayyamun qalbin yanqalibun, wace makoma za su koma, ina ne sakamakon su, ya za a yi. Domin Allah baya barin zalunci. Inna Allah la yumli lil-zalim, Allah yakan yi ma azzalumi jinkiri hatta idza akhadhahu lam yuflithu, har lokacin da ya shiga hannu to ba zai sulle ba. Saboda haka mutum ya kiyayi talala Allah tabaraka wa ta'ala. Waɗannan su ne ayoyi ya jama'a, kuma su ne ayoyi na ƙarshe a wannan sura mai albarka. Ga ma'anansu nan, ga sharhin kalmomi, sharhul kalimat. A unabbi'ukum, ai unabbi'ukum kenan, ai ukhbirukum, zan ba ku labari kenan, ga labari nan zan gaya muku. Affakin, menene affakin athim? Ai kadhabun, wannan mai yawan ƙarya, yuqallibul kadhiba, wanda zai riƙa jujjuya ƙarya, fa yakunu ifkakan, ai ifkan athiman ghariqin fil athami, sai ya zama ya juya ƙaryan nan ta zama ƙarya, kiran ƙarya, abu bai faru ba, ba a yi ba, mutum ya faɗi ya ce an yi, sai ya zama mai laifi. Ghariqun fil athami, wanda ya riga ya nutse cikin zunubai, fitowar shi zai wahala. Allah ka tsare mu. Yulquna sam'a, ay yulquna asma'ahum wa yasghuna ashadda al-isgha'i lishayatin, shine mutane suna ba da sauraren su, sai su ba da saurare su yi shiru, sannan wa yasghuna, su yi kasake suna saurare, ai ashaddal isgha'i, mafi tsananin saurare, yadda ba sa ma bari wani abu ya sulle masu saboda suna jin daɗin kiɗin da waƙan, lishayatin, ga shaidanu. Wa yatalaqawna minhum mimma aktharuhu ay kadhibun wa batilun, sai su riƙa sauraren su, suna sauraren shaidanu, wanda aktharin abin da shaidanun nan ke faɗi masu ƙarya ne, kuma abu ne ɓatacce suke gaya masu, amma kuma sai su daure su yi tabi suna ji. Allah ya tsare mu. Ya fito ko? Wal gawun, in an ce gawun, su wane ne gawun? Ai jam'u gawin, shine jam'in batacce, ai addal anil huda al fasidul qalbi wan niyya. Allah ka tsare mu. In an ce gawun, su ne wanda yake mutumin jam'i ne na halakakku, halakakke shine gawi, gawun jam'i ne na halakakku. Wane ne su? Ai addal anil huda, shine mutumin da ya bace daga shiriya, alfasidul qalbi, wanda zuciyar shi ta riga ta lalace, sannan bayan haka nan kuma niyyarsa, duk manufarsa ba mai kyau, a manufarsa gaba ɗaya asara ce. Allah tabaraka wa ta'ala ka tsare mu. Fi kulli wadin, ai min Ay mai audiyatil kalami wa fununihi, duk irin maganganun da suka zo ba su tantance kowane, kowace magana suna yi, kowace magana suna jinta, suna saurare kuma suna maimaitawa. Ba ruwansu da maganan batsa, ba ruwansu da maganan mutunci, rashin mutunci. In dai waƙa za ka bi mawaƙi, duk abin da ya faɗi ka faɗi, to kuwa duk rashin kunya ma za ka iya yin ta. Duk rashin kunya za ki iya yin ta, domin duk abin da ya faɗi shi mutum ke maimaitawa, duk abin da ya faɗi shi mutum ke maimaitawa, ko maganan nan da alkhairi ciki ko babu alkhairi. Balle ma ai ba dan alkhairi aka yi waƙa ba. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine yahimun, ay yamduna fi kulli sha'bin, suna kutsawa cikin kowane lungu, kowace kwana, wani irin wannan kwazazzabo ko ina. Wa wadin min al-kalam, ay madhan aw dhamman aw kana sidqan aw kadiban. Duk wata magana suna shiga ciki, kowace irin magana, ta yabo ce ko ta zargi ce, kana kasidqan aw kadiban, gaskiya ne ko ƙarya ne, duka za su faɗi kuma za su bi, saboda sharrin shaidan. Yaquluna ma la yaf'alun, sannan suna faɗin ay yaquluna fa'alna wa hum lam yaf'alu, za su ce mun yi kaza kuma ƙarya suke yi, ba su yi ba. Za su riƙa cewa sun yi kuma ƙarya ne. Babu wata magana ga waɗanda suke babu mutunci ga irin waɗannan mutane. Wantasaru ay min ba'di ma zulimu, ay qalu ay shi'ra intisaran lil haqqi, sai dai wanda suka faɗi kamar yanzu yanda Hassan bin Thabit yayi, kamar yanda muka gani a wancan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi a zamaninsa akwai abin da ya fi shahara a wannan zamanin. Idan aka aiko annabin, sai a aiko shi da abin da ya fi ƙarfin wannan abin. Kamar lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, abin da aka aiko shi da shi, mutanen shi sun fi shahara akan sihiri, sai aka aiko shi da sanda da hannu mai haske, ya saba. Don haka suka ce sihiri ne. Aka nuna masa, to in sihirin ne ma, wannan ya fi ƙarfin naku. Aka nuna masu shi nashi mu'jiza ce. Ina fata an gane. Lokacin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, su kuma lokacin mutane suna nuna karama, mu'jiza ta rayar da matattu ko warkar da marasa lafiya. A lokacin shi akwai makafi, akwai wanda aka haife su kutare, akwai wanda aka haife su ko su mutu ma, har su mutum ma sai ya addu'a ya roki Allah sai ya tada su, sai ya zama wannan shine mu'jizarsa. To a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da mutane suke ji da shi shine harshe. Saboda haka su yi fasaha ta harshe, su yi balaga, su yi magana mai ban mamaki. Saboda a lokacin nan akwai irin manya-manyan masu harshe kamar irin su Qusubin Iyadi. Shi Qusubin Iyadin nan zai tsaya tun da safe ya riƙa yin magana har zuwa faduwar rana yana magana, kuma bai maimaita kalma ba ko ɗaya. Sannan a wannan lokacin yana da wannan, shi ya yi maganan nan bai maimaita ba, wani ma ya tashi ya yi, wani ma ya tashi ya yi. Su kuma ruwat, masu ruwaya, duk su haddace maganganun da waɗannan mutanen suka yi, su ɗauka su kai ma mutanen garin su, kuma lokacin ba rubuta suke ba. Ina fata kun gane. Wanne ya magana, wanne ya magana, wanne ya magana, kuma su riƙe. Har akwai nuqat waɗanda za su ci gyaran mutum ma in yi maganganun, su yi alƙalanci a ce ga wanda ya ci. Saboda haka shi yasa lokacin in an samu wanda ya shahara ya yi wannan baitoci, a wannan ma ya yi, wannan ma ya yi, wannan ma ya yi, wannan ma ya yi, a samu kamar mutum 10 ko sama da 10 ko mutum 12 ko 15, duk za su yi. Alƙalan nan na saurare, wanda ya daidai, wanda ya kuskure, a ci gyaran shi, a zo a faɗi. Su ne alƙalai. Bayan an gama ce wane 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 a baitinsa na kaza ya kwaikwayi asalin uslubin wane ne, don haka nan wurin ba tashi ce ta asali ba. A sassoke, a sassoke, sai a fitar da zakaru gwanaye. Wanda aka fitar da baitocinsu, sai a ɗauki baitin nashi, sai a rubuta, sai a liƙa a jikin Ka'aba. Waɗannan su ne in muna koya ma yara Arabiya muke cewa al-mu'allaqat, ko mu'allaqatus saba, ko mu'allaqatul ashara, ko isna ashar ma yanzu. Mu'allaqat, duk wanda ka gani cikin mu'allaqat ɗin nan jijjige ne a harshe a wancan lokacin. Saboda haka baitinsa ta dama mai baccin nan mai kore kaya, bacci kake, ka fara bacci. Duk kore anko, amma bacci ankon bacci. Saboda haka waɗannan sai a ce to shikenan, yanzu waɗannan su ne shahararru na mu'allaka, sai a rarrataye baitocinsu a ciki. Su ne za ka gansu a cikin abin nan waƙoƙin Larabawa na mu'allakat da abin nan ɗinsu da ake yi, wanda ake fara koya ma yara idan ana karantarwa. Abin nan ba ake koya ma saboda su goge a harshen Larabci. Ina fata an gane. Wanda suka yi adab sun san wannan. To a wannan lokacin su alƙalan da masu yin ba rubuta suke ba. Ka kalli mutum wajen mutum 10 su yi maganganun da sun fi awa 1 suna yi, kowa ya yi.
Kuma abun nan kowa in ka ɗaga wannan ka ce ya waƙe shi, zai ɗaga shi yayi tayi yayi tayi. In ka ɗaga kofin nan ka ce mata waƙa, zai tambaye ka yabo kake so ko zagi. In ka ce yabo, zai yabanta kalmomi wajen fiye. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma wani sahabi, ya ce masa, kana iya tuna waƙoƙin Labid? Ya ce yana iya tunawa. Ya ce kawo man kaɗan daga ciki. Yau muka karanta abin da asuba kuma laminu. Sai annabi ya ce ɗan kawo man waƙoƙin Labid da kake iyawa. Ya kawo mai irin na yabo, sai da ya baiti 100 a lokacin da annabi ya ce kawo man kaɗan daga cikin abin da ka riƙe, sai da ya masa guda 100 a lokacin. So akwai waɗanda za a yi dan amfani, shine makasudin abin. To lokacin mutane in suna son su ci mutunci kamar manzon Allah, tunda shi lokacin shi harshe ne, to da baiti da waƙoƙi suke zagin shi. Ina fata an gane. To kaga lokacin dole a samu kuma wanda za su rama. To shine irin su Hassan bin Thabit da kuma Zaid bin wannan Qais bin Zaid bin wannan Sabit bin Qais. To irin su su ne masu tare ma manzon Allah wannan. Shi Sad bin wannan Sabit bin Qais, shi yana da ma sauti mai ƙarfi ta yadda in ma kai magana, shi in yi magana sai an daina jin taka ana jin tashi, kuma zai raga-raga da kai. Amma kun ga duk da haka lokacin da aka saukar da aya aka ce ya ayyuhal ladhina amanu la tajharu, ay wannan mene, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ka jahri ba'dikum ala ba'd an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Sai ya koma gida kawai ya zauna ya ta kuka. Kwana ɗaya annabi bai gan shi ba, kwana biyu annabi bai gan shi ba, har wajen kwana uku annabi ya tambaya ce ina Thabit bin Qais, ina yake? Aka ce ai ba gan shi ba. Sai aka ce ko dai bai da lafiya ne. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce makwabcina ne, da baya da lafiya zan sani, amma zan bincika. Da ya je ya bincika kawai sai ya tadda shi gida yana ta kuka, ya ce ai ni dan wuta ne, saboda haka shi yasa ma ba zan iya ganin manzon Allah ba, ni dan wuta ne, saboda an ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kuma yadda aka ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum ba'dan an tahbata amalukum wa antum la tashurun. Saboda haka ni aiki na ya lalace, saboda ni ne ke daga sauti gaban manzon Allah. Kuma shi da ma'ana yake ɗagawa, ya ce ni ne mai ɗaga sautin nan, don haka da ni ake aiki na ya ɓaci, ni ɗan wuta ne. Aka koma aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce a kira shi. Ya zo gaban manzon Allah, manzon Allah ya ce za ka rayu lafiya cikin aminci, kuma za ka shiga aljanna cikin aminci, kai ɗan aljanna ne, ba da kai yake ba. Ina fata an gane. Kaga ya samu bishara, babbar bishara ma har guda biyu. Aka ce za ka rayu a nan duniya cikin aminci da wadata da kwanciyar hankali, sannan kuma a lahira ka mutu ka shiga aljanna cikin aminci, kai dan aljanna ne, ba dan wuta ba ne kai, saboda aikin da yake kare manzon Allah yake. Wannan shine aka ce sai waɗannan waɗanda suka yi wannan, ay qalu shi'ra intisaran lil haqqi, suka faɗi waɗannan baitoci dan kare gaskiya, bi arraddu ala manhajal muslimin, shine suka yi raddi ga wanda ya ci mutuncin musulmai ta waƙa, su masu karama. Ayya munqalabin yanqalibun, ay ayya marja'in yarji'una ba'da al-maut, za su san wace makoma za su koma bayan sun mutu. Waɗanda suka yi tawaye suka yi abin da suka ga dama, za su gane inda za su shiga bayan sun mutu. Ina ne wannan wuri ya Allah? Wa huwa darul bawar, jahannam, shine gidan halaka, gidan jahannama. Allah ka tsare mu. Ya fito? Waɗannan su ne sharhun kalmomi wanda za su iya tare mu wajen fahimtar cikakken ma'anan ayoyin. Ma'anar ayat, ma'anan waɗannan ayoyi masu albarka. Lamma da'al mubtiluna min mushriki quraishin, yayin da mabannata daga cikin mushrikan quraishawa suka yi da'awar cewa annar rasula sallallahu alaihi wasallam ya talaqqa min ash-shayatin, cewa wai annabi yana karɓan sako ne daga shaidanu, wai sihiri aka yi masa, saboda haka wannan abu da yake faɗi ba gaskiya ba ne. Kama ya talaqqa kuhanu minhum, kama yadda boka yake an so maganganu daga wurin shaidanu, suka ce shi ma ne yake samowa. Radda ta'ala alaihim bi qawlihi, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya masu raddi nan take. Shi yasa ake cewa annabi dan gata ne wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Idan dai aka taba manzon Allah, Allah ba zai bari ba. Nan take suka faɗi maganan nan, ya ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, bari in ba ku labari, nan ba ku labarin wanda shaidanu ke sauka wurinsa, ba manzona ba. In dai cewa ne ana samu wannan abu daga shaidanu, bari a gaya muku ina shaidanu ke sauka, ina suke zuwa. Akwai na har nan, hadha al-istifhamu suriyun wa tutira lahu, wannan kawai tambayan nan suri ne, ba daga ba shi ba ne, na sura ne na abun nan dinsa. Ai lahu, ai hal liftifadatiha Ai at-taqiq, wannan li ifadatiha ne, li taqiqi, wannan kawai an tabbatar ne, zan ba ku labari. Kaman ka qad, kaman yanda ake badawa da qad. Wa huwa yahmilu at-ta'rid, kama ana kwadaitar da mutane ne, bi anna al-mufhama anhu, cewa abinda ake so a fahimta din, wanda ake fahimta, ya su'uhum, abinda za a fahimta din zai bata masu rai, wanda za a gaya masu ba za su so ba. Falidha istahmu, ai dan haka istahko istafhamu, sam haka ne aka yi masu kaman tambaya, bari a gaya maku tabbas fi hadha su'al hal unabbi'ukum, bari a baku labari, a gaya maku, ana so kuna so a gaya maku kane ne ma shaidanin su ya sauka wurin su ba annabi ba. Ya fito ko? Sau da aka gaya masu, ai wannan shine aka gaya masu, aka ce gashi nan. Wa ajaba ani su'ali qailan, ya bada ansa ya ce tanazzalu ala kulli affakin, tana sauka ne akan dukkan wanda yake suna sauka, ai kadhabun, maƙaryaci, yuqallibul kadhiba qalban, wanda ke juya ƙarya ya jujjuya ta, fa yaqulu fi zalimi adil, ya koma azzalumi ya ce masa shine adali. Kai ka ce wannan zamanin azzalumi sai mutane su dinga yaban shi suna cewa mutumin kirki ne. In an je wata seminar ko an je wani conference ko an je wani taro, a samu wani wanda ya iya ƙarya, ya iya magana, ya iya rashin kunya da rashin mutunci, ya tashi ya dinga wasa wani yana cewa ba a ma ga kaman shi ba, bayan kuma mugu ne, ƙarya shi ma yake, kuɗi aka bashi. Ba a wannan zamanin ba ne? Wa fil khabithi tayyib, mutumin da yake lalatacce damal damal yake da datti, mutane su ce abu ne mai kyau, su ce mashi mai kyau ko su ce ma abun mai kyau ne. Wa fil fasidi salih, wanda ya lalace su ce na kirki ne. Ya kuke gani tun da can? Shi yasa muke cewa Qur'ani salihun ne li kulli zamanin wa makan, yayi daidai da kowane zamani da kowane irin wuri. Wancan makaryatan na shekaran jiya da jiya su ne na yau kuma su ne na gobe. A zo ai ƙarya. Athimun, mai yawan ai kathirul athami, mai yawan laifuffuka, ga zunubi. Idh lam yatruk jarimatan illa yuqarifuha, domin babu wani laifi da zai bari sai ya auka masa ya fada. Wala sayyi'a ay illa yajtarimuha yashtarihuha, babu wani laifi face sai yayi shi, sai ya fada yayi. Hatta yaghriqa fil ithmi, hayya nutse cikin zunubai. Fa hadha alladhi tatahaddadu ma'ahu al mala'ika tattahidu, wannan shine wanda mala'iku suka haɗa kai, shine aka samu alliance forces tsakaninsa da shi da shaidanu. Shaidanu nake so in ce, wannan shaidanu, shaidanu ai shine na ce mala'iku, na yi kuskure na ce shaidanu, ba shine na gyara ba, shine na ce na yi kuskure na ce mala'iku, shaidanu. Ba kuwa sai an maina shi gyaran ba, ko sai an yi faɗa. Fa hadha alladhi tattahidu ma'ahu shayatin, wannan shine wanda shaidanu suke haɗa kai da shi, a samu wani allied forces tsakanin shi da shi da shaidanu, su duk gabanna su ɓata nan, su rusa nan, su rusa nan. Su kuma dama shaidanu babban abin da suke so su ba mutum goyon baya, su ga yana faɗa da Allah. In dai zai saba ma Allah, to za su riƙa ba shi goyon baya, suna sa shi yana yin kaza. Na taba gaya muku fa, barayi suka kama suka tare hanya wata rana ana azumi, sai suka ce yau husatar da Allah za su yi, kawai kowa ya sauko. Da aka sauko, idan masu azumi suka ware masu azumi, suka ce duk ku sha ruwa. Suka ce yau so suke su husatar da Allah a karya azumi, wanda ba su azumi su koma mota su zauna, su yau so suke su husatar da Allah. To kuma sannan kuka diba cikin wancan littafin da muka karanta, Ijtima'u Juyushil Islamiyya li muharabati wannan menene wannan aljahmiyya wal mu'attala ko. So ai su cewa suka yi har an samu yan tawayen da in suka ga ba a yi masu ruwa ba ma, ba zuwa suke su ce bari su je su yi roƙon ruwa ba, sai su ce tunda ba a yi masu ruwa ba, su ma sai sun fusatar da Allah. A ce me za su? Sai su ce za su samu wani bawa ne cikin bayin Allah su kashe. Sai Allah ya ce bari a yi ruwan dan kar su kashe shi, sai a yi ruwa, ƙyale su, ka bari sai sun shiga hannu. To saboda haka yan tawaye tuntuni suna nan, tun jiya suna nan, yau ma suna nan, gobe suna nan. Ya fito ko? To su ma haka suke cewa in an zo sai su shedanu su sauka su yi masu. Wa tulqi ilaihi ma tasma'uhu ay min as-sama, sai su jefa masa abin da suke satowa na saurare a lokacin da suke iya zuwa. Likaunihi mithlaha, saboda irin su ne shi, fi zulmatin nafsi, wajen ran shi datti yayi duhu, wa khubthir ruhi, gare ya lalace. To haka da suke yi. Wa amma Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, amma annabi Muhammad alaihi abdallu salatu wa taslim, fa huwa ab'adun nasi anil kadhib, shi yafi kowa nisan ta ƙarya. Annabi bai taɓa yin ƙarya ba. Wal ithmu, da sabo. Falam yujarrab alaihi kadhibun qattu, ba a taɓa ganin annabi a gwada a ce yau annabi ya taɓa yin ƙarya ba. Tun yana yaro har ya bar duniya annabi bai taɓa ƙarya ba, sallallahu alaihi wa sallam.
Walam yu'rab minhu dhanban abad dhanbun abadan, kuma ba a taba ganin yayi wani zunubi ba abadan. Ba wanda ko jahiliyan da suka rubuto duk abin da suke rubutowa, ba abin da suka taba yi ma annabi gori suka ce mu da kai da muke kaza tare da kai, ba su taba ba, ba su taba ba, ba su taba cewa annabi yayi musharaka da su wajen aikata wani abu ba daidai ba tun lokacin jahiliya. Duk inda ka ji kirki nan manzon Allah yake, duk inda ka ji abin da ba daidai ba bai taba zuwa wurin ba, sallallahu alaihi wasallam. Fa kaifa tattahidu mahu shayatin, ya za a shaidanu ko su haɗa kai da shi? Ai ba zai yiwu ba ma, gudun shi ma suke yi. Mabiyansa ma ya kai matsayin da saboda ya bi shi da kyau, shaidan ɗin ma oga kwata-kwata gudun shi yake. Kamar yadda ya faɗi cikin manaqib Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, ya ce Umar matsayinsa ya kai ga in ya biyo wani lungu shaidan ya biyo, to sai ya ruga da gudu ma, bai so su haɗu da abun nan ba. Sannan kuma ya zo ya ce to mai kiran sallah fa, idan ka kira sallah ka kira, shaidan zai ruga da gudu, ya yi ke ta gudu sai ya kai can bangon duniya yana buga tusa saboda bai son wannan abun. To ai kaga sako ne na manzon Allah aka zo da shi, saƙon kadai ka riƙe kai ma wancan ma ya riƙe, ya isa shaidan ya ruga saboda shi. To balle kuma mutumin da ke azkar na safe da na yamma, shaidanu tsoron shi suke ji. Mun karanta cikin littafin da Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ya rubuta cewa wani mutum ko wata mata shaidani ya shafe su, sai aka zo sai aka ce shaidan din ya ce ba zai bari ba, ya ce ka rubu da ya ce yaƙi, ya ce to sai dai in na rabu da ita ko ni in dawo kanka, ya ce na yadda in ka rabu da shi dawo kaina. Idani ya fashe da dariya, ya ce ina wane mutum? Ya ce me yasa ka ce wane mutum? Ya ce ai shaidanu gaba ɗayansu ba su da iko akan wanda zai tashi da safe ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100. Duk wanda ya faɗi wannan yafi ƙarfin kowane shaidan ran nan. Haka nan wanda ya zo fita daga gida ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, su da kansu an ce qad kufita wa wuqita wa hudita, abu uku, wuqita an kare, an kare ka, wa kufita Allah ya tsaya ma, wa hudita an shiryar da kai. To shi oga kwata-kwata na shaidanun zai kira su ya ce kai yau ku zo mu tafi, ba mu da iko akan wanda Allah ya ma abu uku, an kare shi, Allah ya tsaya mai, sannan an shiryar da shi, ba mu da iko akan shi. Amma muna yi, shine babban mushkila. Abubuwa ne ƙanana zaka ji an faɗi, kullum mu maimaita, kullum mu maimaita, amma sai wanda Allah ya so. Wani yana nan gaban ka bai ji ba sai dai na nesa, shi yasa muke maimaitawa. Wani na nesa shi ya ji, sai kaga ya rubuto yana ta godiya, shi yana ta yi, na kusa ko shi bai ba, saboda arhar da yake kallo kullum yana ganin ka gaban shi, gani yake abin kamar naka ne. Don haka in ya riƙe ya darajanta ka, in ya ƙi riƙewa ya wulaƙanta ka. Mali ba na ba ne. Nan na ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbansa ya ce akwai kalmomi masu sauƙi mutum ya faɗi, ya ce faɗin su ba ƙaramin sauƙi gare shi ba, amma duk wanda ya lazimce su ɗan aljanna ne, zai shiga aljanna. Suka ce ah manzon Allah ka ce da sauƙi kuma duk wanda ya lazimce su ɗan aljanna ne? Sai ya ce eh, amma masu yi kuma ‘yan kaɗan ne. Ga sauƙi, ga in an yi aljanna, sannan kuma aka ce masu yi ‘yan kaɗan ne. Sai ya ce idan mutum ya yi sallah ya ce subhanallahi sau 10, alhamdulillahi sau 10, Allahu akbar sau 10, idan ya yi a sallolin shi biyar a wuni ya yi 150 kenan. To a bakinsa ne ya yi 150, amma a wurin Allah 1,500 kenan. Idan ya zo kwanciya ya ce subhanallahi sau 33, alhamdulillah sau 33, Allahu akbar sau 34, in an haɗa 100 kenan. A wurinsa 100 ne a harshensa, a wurin Allah 1,000 kenan, 2,500 kenan in aka haɗa. A wani wurin har cewa yanzu ɗayan ku zai ta yin zunubi a rana har ya 2,500. Ya ce to wannan abin da sauƙi wajen faɗi, amma masu yi ‘yan kaɗan ne. Suka ce to ya ake yi mutane ba sa yi? Ya ce kaga waɗannan goma goma nan na sallah, wani da ya sallame daga sallah sai shaidan ya zo ya ce mai tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza, kana da kaza, kana da kaza a gabanka, kana da kaza a gabanka, sai ya wuf, sai ya tafi bai yi ba. Wannan na sallah kenan. Ya ce na bacci kuma in ɗayan ku ya fara, da ya fara subhanallah ɗaya, subhanallah zai yi, kafin ya kai 30, kafin ya kai sai shaidan ya zo ya riƙa shafar shi na ma'ana, kamar yadda uwa ke lallashin ɗanta yanzu zai bacci, sai kawai daga nan da lallasai lallasai sai ka ji kiw ka wuce ba kai ba.
Yanzu jiya kowa ya yi? Ta. Malam Sani, ka sun kuyar da kai, ai nan na yo. Ka sun kuyar da kai. Ɗazun nan muka yi magana nan, Salul Uthaymin yake cewa wanka ranar Juma'a dole ne, wajibi ne. Ya ce mahimmancinsa ba ɗan kaɗan ba ne. Duk da Annabi ya yi maganar alwala, amma wanka shi ya fi inganta a maganar da aka yi, don su suka fi yawa, don malamai bakwai suka ruwaito hadisin wanka. Wanda ya fito da na alwala Imam Muslim shi kaɗai ne, duk da hadisin ingantacce ne, amma wancan sun fi ƙarfin. Ya ce wankan nan in kai wanka ranar Juma'a, ka tafi masallaci, ka je ka zauna, ka yi shiru, ka saurari huɗuba har aka gama huɗuban nan, za a gafarta ma zunubin ka na Juma'a zuwa Juma'a da ƙarin kwana 3. Yanzu yau kowa ya yi wanka na Juma'a? To waɗannan abubuwan za ka ta ganin su kamar ƙanana, ko ba ƙanana ba ne. Har sai da aka yi mana magana ɗazu aka ce Umar ɗan Khattab yana fa huɗuba a kan mimbari, Uthman bin Affan ya shigo masallaci a makare, an kuma sa su wani aiki ne suna yi na maganar, ya shigo ya gan shi ya ce mai, "Usman, sai yanzu ka shigo masallaci har liman ya hau mimbari?" Ce, "Amiral mu'minin, ai ina jin kiran sallah kawai sai na yi alwala na taho." Ya ce, "Kana nufin alwala ma kaɗai kai ba wanka?" Laifi biyu kenan. Gaban kowa ya faɗi maganan nan cikin jama'a. Usman bai hushi ya ce an tozarta shi cikin mutane ba, sai ya ga cewa yalle yau ya yi babban laifi, ya shigo masallaci ba wanka, gashi ya zo har liman ya hau mimbari. Yanzu ne yau duka kowa da ya je masallaci kafin liman ya hau mimbari ya je? Na kowa yau nan yanzu mutanen da ke zanne nan ba ruwan ba mata ba laifinsu. Mu mazan nan yau yanzu kowa nan yau ya riga liman isa masallaci. Ka je ne kana zaune a masallaci liman ya zo ya hau mimbari? Na? Ban ji ba. Kila. O kai dai ka riga liman kai. Eh, to sauran fa? Ai yanzu ma to an ce daidai dama wannan kan kowa ma zai faɗi yayi. Ai tambaya nike ta gaba ɗaya, kowa nan ai wanda aka riga shi ba yana ciki ba yana ji, amma ba zai ce gani ba ai. Ta to ranar lahira fa, radda aka je an san sakamako, ka biyo ka saje cikin wanda za su anshi sakamakon zuwa da wurin, kai ma ka biyo ka ce kai ma ka saje. Musan kawai addini ba wannan abubuwan shagaltuwar rayuwar nan da muke yi ba karewa za ta yi ba, radda ka tafi ma ranan za a yi sabon shagali. Saboda haka in dai wani abu ne mutum zai ɗauka, ka sa wannan abu ya zama addini gabanka ya fito. To mu koma can ciki, faɗan ya ƙare. Saboda haka wannan shine suka ce wal ithm, saboda haka shi zai yi wannan shine su abin nan abadan. Fa kaifa tattahidu ma'ahu shayatin wa tukhbiruhu wa ko wa talaqqi ilayhi wa tulqi ilayhi bi khabari sama. Ya za a yi ma shaydanu su haɗu da shi har su riƙa bashi labarin sama? Wa bi hadha batalat tuhma, da wannan kuma tuhuman ta lalace ma. Wa qawluhu yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun, da aka yi magana, ai inna shayatin qabla an yuhala bainahum wa bain istiraqi sam'i, su shaydanu kafin a tare su wajen sato saurare da suke yi da sama, bil irsadi shuhabi, bi irsadi shuhabi lahum, ba an je an ce ba suna cewa wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i, ko faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada, wa inna la nadri wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Ba haka suka ce ba, da ga suna sauraron labari. To duk wanda ya saurara yanzu zai gamu da wata irin yula ta wuta wadda za a sakan masa ko ta kashe shi ko ta bata mai ƙwaƙwalwa. Saboda haka su yanzu ba su sani ba, sama dai an tare. To kafin a yi wannan tarewai da suna zuwa, kuma an ce lokacin da ana barin su je har wajen sama ta bakwai su hau juna su je su jiyo labari. Sadda za a aiko Annabi Isa sai aka tare su, ba sa iya zuwa wasu saman. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin turo shi sai aka kulle su gaba ɗaya, ba su iya zuwa su ciyo komi. To da suna zuwa su jiyo labari sai su riƙa jefa wa masoyansu. Ay kanu yalquna asma'ahum lil husuli ala al khabar, sukan je su jefa su makale dan su jiyo labari. Wa aktharuhum kadhibun, da yawa cikin su makaryata ne. Haythu yakhlituna ma'al kalima allati sami'uha mi'ata kalima, ay kulluha kadhibun minhum. In suka ji kalma ɗaya, shaidanu idan suka jiyo kalma ɗaya ta gaskiya, to sai sun gauraya ta da ƙarya 100. Kamar haka ma yanzu mai ƙarya yake, ya faɗi magana ciki zaka ji ramai ramai ramai, ciki akwai gaskiya guda ɗaya ko biyu, amma 10 duk ƙarya ne, ko 8 duk ƙarya ne. Saboda haka ƙarya fitina ce. Jama'a mu kiyayi ƙarya, mazanmu da matanmu, wallahi mu kiyayi ƙarya. Ƙarya musiba ce. Saboda haka haka suke yi su Sai su je su jiyo labari ɗaya su ƙara da 100 na ƙarya. Kalima kulluha kadhibun minhum, dukka ƙarya ce daga wurinsu. Wa yalquna dhalika alkadhib ila ikhwanihim fil kufri wal khubuthi min kahanatin nasi, sai su ɗauki wannan ƙarya su je su wurga ma ƴan uwansu daga cikin na kafirci, wal khubuthi da banna da bokaye daga cikin mutane, sai su zo su ɗauko wannan ƙarya duk su gaya masu ta bokanci, su ce masu kaza ya faru. Akwai nahar guda biyu. Na biyun shine waja'izun an yakuna man yulquna sam'a al-kuhan, zai iya yiwuwa a ce wanda suke jefa wannan maganan su ne bokaye. Idhum yulquna asma'ahum inda mushahadatihim, ko asma'ahum inda mushahadati kawakib, domin sukan sa kunnen su in suka ga wani tauraro, litanzila alaihim shayatinihim bil khabari, saboda shaydanu su zo masu da labari. Wa dhalika min ifkihim, wannan daga cikin karerayin su kenan. Wa alaihi, akan wannan fa jumlatu yulquna sam'a ay sifatun kenan, sifa ce li kulli affakin athim, ga dukkan mutumin da yake mai yawan ƙarya mai sabo. Wa ma fi tafsiri alaihi alkathiruna, ay wa ma fi tafsiri alaihi alkathiruna, ya ce abin da ke cikin tafsiri shine abin da da yawa dukan malamai suke yi, suka cike kai, mafi yawan malaman tafsiri wannan suka ɗauka cewa dai suna sauraron labari ne. Wakilal ma'anayaini waridun sahihun, dukkan ma'anonin kuma dai sun zo ana ɗauka su ingantattu ne. Ya fito? Na uku, ai aktharu ha'ula'il affakina kadhibuna, mafi yawan waɗannan mutane wato maƙaryata ne, masu faɗin ƙarya ne, bai ma faru ba su kirata. Kadhibuna fi ma yaz'umunahum wa yaz'umuna, wato maƙaryata ne game da abin da suke riyawa cewa annahum talaqawhu min ash-shayatin, sun ɗauko shi ne daga shaidanu. Wa ba'duhum la yatalaqqa shay'an innama yadda'i dhalika, wasu da yawa ba sa samo komi, shike da awa haka kawai faɗi. Balle man bokaye da suka mai da mutane wawaye. Akwai wani mutum yana da mata wajen guda huɗu, kuma dukkan su wurin boka ɗaya suke zuwa. Shi ya haddace namban motan, ya haddace mai rako su. Saboda haka wannan in ta zo ta ba da labari, ita ke bashi labarin da ɗayan za ta zo. Sai ya zo kawai ɗayan na zuwa ya karanta mata, ya ce ba kaza kaza ya faru gidanku ba, ta ce inna lillahi, haka ne ko malam, ba kaza kaza ya faru, haka ne malam. Ba san duka matan bokan su ɗaya ba, duk wurin boka ɗaya suke zuwa. Da haka duk wanda ta zo ta ba da labari ya riga ya ji daga wurin ɗayan, yana mata tambayoyi, sai ya tattara ya tattara. Shi ya san matan mutum guda ne, kuma dukansu sun ko sun kowa ya yarda da boka. Haka yi wannan ta zo ta faɗi ta faɗi ta faɗi, ya ce ba haka za ya faru ba ma, ai jiya ma kaza kaza. Ta ce inda ai kuwa kai Allah malam ya kai ka sani, ya ce haba ai kafin ki zo an gaya mana, ai mutanen sun ai yawo su duk abin da ke faruwa ai suna zuwa su gaya mana, ai kafin ki zo ma sun gaya mana. In ya tashi ba da rana kullum ba zai ba da ranar da ya ba wannan ba, sai ya rubuta, ya ɗauko ɗan kundin shi ya rubuta wannan ranar Talata, wannan ranar Laraba, wannan a tsallake ma Alhamis, sai ran Juma'a, wannan sai ran Lahadi ta zo. Duka ba radda zai haɗa rana ɗaya balle su haɗe, kowace ba ta rana. Kafin ta zo duk ya ba da labari, ya ce ai kafin ta zo ai bakin aljani ya gaya mai, ya zo ya ba shi labari, ya yi ta ansa ta nan, ya yi ta lodi ta nan, sai gashi ya yi gida hawa biyu. A to ya hanshe kuɗi, ya gashi da gida hawa biyu. Shi da ba Misira ya karatu, da ya je Misira ya koyo bokanci kawai shi kenan. Kuma kanan shi shine PA, shi kanan shi classmate ɗina ne, shine PA, shi ne PA. Aka da ka zo kawai wala wasu suka zo suka ce to shi yanzu istikara zai ga sanbala sanbala yan mata, sai masu istikara kawai, ce ni na gani da yi istikara, amma ni da na yi sai in gani tsaye. Ya auri huɗu shi oga kwata-kwata. Shi ma wannan da aka zo to yin saura PA, saura PA. Wasu da suka zo su biyu gaba ɗaya kawai aka yi mashi istikara, aka ce shi ya ce shi da ya yi masa istikara sai ga kaɗan shi da tsaye. Ah, me ya faru ne? Ko dai a maimaita, aka maimaita, aka maimaita, ya ce shi ya gani. To sai ya sai aure, ya aure su rana ɗaya aka ɗaura aure su biyu, duk dalilin istikara. Ƙanin shi ma ya samu, shi oga kwata-kwata guda huɗu, shi aka je gidan sama aka bashi ɓangare, shi ya ɗau ɓangare, shi da nashi huɗu, shi ba aka bashi ɓangare, aka ce kai ba zauna a ci duniya da tsinke. Aka tashi tafiya Abuja, ya tuka yayan kawai, yayan ya kwance odas kwana, shi kuma ya ja ta tafiya. Ba na sha ganin, na san su sosai. Kuma da ya gani kyalkyace da dariya, ya ce a karawa kaza kai, ya ce kai dai ka rubu da mu, ka rubu ba ruwanka da mu, ya ce ba ruwa, ce ba ruwa, ce ba ruwa, ce ba ruwa da ku, ce ka ƙyale mutanen nan kawai, ya iska wawaye kamar su kawai ta samu kuɗi. Sai na nan ni ba sai inda ya bai su, amma dai yana lalla sai shi da katon gidan shi, gidan sama hawa biyu. Shi da ya sa kuɗi ba ta mutum ɗaya suka yi ta zuwa wuri ɗaya kawai ta tashe kuɗi, ce da su kawai wa ka tabbaza.
Ai duka wuri ɗaya suke zuwa, saboda haka duk labari sauƙi, ba kowa ba wahala. Wannan ta zo ta kwance ta faɗi, ya gaya mata ma wanda in ta wata ma in ya ga dama ya zo kawai ce ba sai kin ce ban komai ba ma na sani kaza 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 ya faru a gidan. An ta ce haka ne, haka ne, ya kai ka sani? Malam ya ce haba na haba, ai mu ina ƙarya ne, su ke zuwa duka su gaya mai su, kowa na zuwa duka su duka. To haka ake babokanci, haka yake yi, ya dinga haɗawa da wayo da abin nan bai dinga yi mutane wayo, su ga mutane su yi tabi. Allah ka tsare mu. Halaka ce, shaidanu ne, ba ka cewa abin nan ne kawai, kai ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare ka daga sharrin shaidanu, saboda in suka batan ma mutum da ƙwaƙwalwa, abin da ya kamata ka gane ba za ka gane ba. Kuma dama sharrin zunubi kenan, idan zunubi ya kai zunubi, ga abin da ya kamata mutum ya gane kwata-kwata ba zai gane shi ba, ƙwaƙwalwa tana dolancewa ne. Allah ka tsare mu. Wannan shine, saboda haka nahar kenan ko, saboda haka su riƙa saurare, ai ya talaqqa shay'an, ai wannan ba, ai wa inna ma yadda'i dhalika wal ba'du yatalaqqa qalilan, wasu kuma sukan samo kaɗan daga shaidanun, fa yazidu alaihi ad'afahu, sai ya ƙara shi kuma ya lillinka ya lillinka. Wa fi sahih, ya zo cikin Bukhari, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam su'ila anil kuhan, an tambayi manzon Allah game da bokaye, fa qala laysu bi shay'in, ba komi ba ne su. Qila ya rasulullah fa innahum ay yuhaddithuna ahyanan bi shay'in yakunu haqqan, wani lokaci sukan ba da labari sai a ga abin da gaske ne ya tabbata. Fa qala tilkal kalima min al haqqi ay yaqtatifuha al jinnu jinni, ya ce wannan kalman ta gaskiya da kuka ji sun faɗi, shedan ne yake sato ta ya je ya sauraro, ai fa yaqirruha ai fi uzni walihi, sai ya jefa ta a kunnen wanda yake so. Qarrad dajaja, ai ko ai dajaja ta kaman yadda kukan kaza yake bashi, fa yakhtalituna alaiha aktharu min mi'ati kadhiba, sai ya ƙara masu kawai ya wurga ta, kawai je ya sa shi kawai kaman gace nan da ya je ya je sa shi wurga shi kamar yadda abin nan kuwa. Saboda haka sai ya zo sai ya cakuɗa ta su kuma da ƙarya guda 100 ya haɗa ya ta yi. Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. Ina fata an gane. Saboda haka shine abin nan, ina ne na uku ko? Saboda haka anna ai anna shayatin qabla an, na karanta nan ko? Ai wannan ba ai kanu wa qawluhu ta'ala, magana Allah tabaraka wa ta'ala, wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, su kuma mawaƙawa waye ke bin su? Ai ahlul ghawaya, batattu suke bin mawaƙa, wa dalal humul ladhina yattabi'una shu'ara, wanda suke wawaye batattu suke sauraron waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, kullun suna ta ji. Mutum bai ji sautin Ƙur'ani bai ta sauraron kiɗi safe da yamma, safe da marece. In mutum bai sa'a bai saba da wannan, to ranar mutuwan shi ma ba zai iya kalmar shahada ba. Kuma dama an riga an gaya mana cikin wancan littafin Ighathatul Lahfan, da Qur'ani da waƙe-waƙe ba sa zama wuri ɗaya. In dai mutum zai haddace sura ta Qur'ani ya koma ya ta jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ana nan zai ji ya mance ta, ba za ta zauna ba, domin Qur'anin mai rahama ba sa haɗuwa da Qur'anin shaiɗan. Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe na shaiɗan ne, Qur'ani na Allah ne, na mai rahama ne. To in kana son ɗaya sai dai ka ɗau ɗaya. In kana son Qur'anin mai rahama to ka kiyayi kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. In ko ba ka son Ƙur'anin mai rahama to kai ta jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, za ka mutu kaman bangon da aka fara gini aka maida shi wurin zuba bola. Allah ya tsare mu. Zan ko wanda ya je lahira baya da Ƙur'ani ko kaɗan ya shiga uku. Tunda za a ce ma mutum ne iqra wartaqi, ka karanta ka hau, kai ta takawa ila akhiri aya qara'taha aw hafiztaha min alquran, kai ta takawa, kai ta takawa har zuwa ƙarshen aya ta Qur'ani wadda ka karanta ko wadda ka haddace. Wanda bai da 0 0 0, in 0 ne 0. Aljanna matakalarta daidai take da yawan ayoyin Alqur'ani. Saboda haka wasu suna can ƙarshe saboda sun karanta Qur'anin tun daga farko har ƙarshe sun kuma kiyaye shi. Wasu kuma sun yi rabi, wasu sun yi kaɗan, wani ko wani zero. Saboda haka in dai mutum zai ta sauraron shaidan abin nan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, sai ya mantar da shi littafin Allah. Wannan abadan ba yadda za a yi su haɗu wuri ɗaya. Kamar yadda kuka sani, wuta ɗaya da ruwa in sun haɗu ba sa zama wuri ɗaya, to haka Ƙur'anin mai rahama ba sa haɗuwa da Ƙur'anin shaidan abadan. Saboda haka mu kiyaye waɗannan abubuwa ya jama'a. Kuma sannan muna so 'ya'yanmu su tashi su zama mutanen kirki. Ai mu ne za mu nuna masu abin da ya kamata su ji kyama tun yanzu, amma su su ji yau su ji gobe, ko an tura su islamiyya, an tura su makaranta hadda, duk ba za ta zauna ba in dai suna sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, wallahi ba za ta zauna ba. Yaro ya fara magana, maimakon a fara koya masa huruf, Ana koya masa Allahu Rabbi, ya san Allah, ya san kaza, sai kawai a fara nuna masa dangling babies. Su za a riƙa nuna masa su koyi rawa, su iya, su ta faɗin waƙe-waƙe, suna faɗin kirge-kirgen banza da nawafi. Ga abin da ya kamata a koya mai sunan Allah mana, a koya mai sunayen Allah mana, har 100 ba ɗaya a koya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man ahsaha, wanda duk ya kiyaye inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman, Allah yana da sunaye, daga cikin sunayensa akwai waɗanda suke 100 ba ɗaya. Man ahsaha, duk wanda ya kiyaye su ya tsare su, da halal janna, sai shiga aljanna. To yaron da ya fara magana a koya mai waɗannan mana, sai a koya mai dangling babies. Ba duk ba taimakon kanmu muke ba, su ma yaran ba taimakon su muke ba. Amfanin 'ya'ya su tashi su zama na kirki, radda ba mu raye su yi addu'a, su riƙa yin aikin alkhairi, mu kuma ko muna ƙasa muna ta samun lada. Shine babban moran 'ya'ya, su yi ma addu'a, su ji tausayin ka in Allah ya sa ka girma, ka girma da su, su sun girma kai ka taso, to su ji tausayin ka. Ɗawainiyar da kake yanzu sun ɗauke ma, ko ɗaukar kaya kake yanzu ka daina saboda 'ya'yanka ma'anawi. Bayan ka mutu kuma su riƙa tunawa da kai su nema addu'a, shine babba. To ko baka samu wannan ba, in ka samu wancan, tunda wasu 'ya'yan kana iya mutuwa ma suna ƙanana, ba su ma san ka ba, amrun mumkin. Ka taso yanzu sun san su, sun san kai ba, su zo su zama na kirki, su riƙa ma addu'a, ka ci riba wadda ba ta ban mamaki. Amma ka haifi ɗa, ku tuna ranar nan na gaya maku nan, Sheikh Ahmad Tijani Guruntun yake magana yana cewa wallahi wanda duk ya haifi ɗa bai samu ɗan kirki wanda zai riƙa mai addu'a ba bayan ya mutu, to ragon sunan da ya yanka ya fi wannan ɗan albarka. Ragon da ya yanka ranar sunan yan ɗan ya fi ɗan. Sau da haka wannan shine. To mu ne za mu tsara kuma yadda muke so su zama masu albarkan har su yi mana addu'a ko su taimake mu bayan mun mutu. Shi fa ɗanka in yayi aikin alkhairi, ko ya ce Allah ya kai ma lada ko bai ce ba, in dai yayi lada, ya karanta Qur'ani, ko yayi sallah, ko yayi azumin nafila, ko yayi tasbihi, ko yayi na farilla, duk abin da yayi na alkhairi sai an rubuta ma lada a cikin wannan haba. Haba jama'a, hani liman wajada waladan salihan. Murna ta tabbata, alkhairi ya tabbata ga wanda Allah ya azurta shi da 'ya'ya na ƙwarai. In ka samu ɗa ko ɗiya ta kirki, ka gama cin riba wannan gidan na duniya. Saboda za su yi ma addu'a bayan ka mutu, su yi aikin lada, kai ta samun lada, ko ba su ce a baka ba, za a baka, saboda aikin wannan abin nan ɗinka ne, zuri'a ka ce. Har ma sai sun ceci ma kakannin kuma. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Wanda aka suka yi imani sannan zuri'a su ta bi su a imanin nan, za a haɗa su da zuri'a su ko ta sama ko ta ƙasa. Idan sama ne can gidanku akwai mutanen kirki, kuka zo ku sai ku ci albarkacin su mutanen kirki, akwai kakanninku na kirki. Idan kuma ƙasa ne kuka yi sa'a can sama babu, nan na kirki yaran ƙasa suke, su kuma sai dalilin su ku manyan da iyayen da kakannin sai su dawo ƙasa ku ci albarkacin na ƙasa, ku ci cetonku. Yanzu ko a duniya ne wanda gidansu suka samo gwamna ko suka samo shugaban ƙasa, can kakannin in suna nan ba su mora ba, nan na ƙasa in suna nan ba su mora ba, ba kowa ya mora ba, shi ba tsakiya ya zo ba. To duniya ma an yi haka har an gane wannan, balle wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya fito? Saboda haka wannan shine babban abu. Saboda haka mu nemi wannan. Wannan na duniya karewa zai koma an fara za a bari, amma wancan shine na dindindin, in an samu an samu matsayi na dindindin. Allah ka azurta mu da wannan matsayi ba dan halin mu ba. Ai fayarwuna ay lahum wa yanquluna anhum, sai su riƙa ɗauko maganganu suna ruwaitowa daga wurin su, maganganu mara daɗi, wa yusaddiqunahum fi ma yaqulun, sannan su riƙa gazganta su cikin abin da suke faɗi. Nan ne ko kuna tsallake? Na'am. Wa qawluhu, na'am. Wa dalilu ala dhalika annahum ay ash-shu'ara fi kulli wadin ay min awdiyatil kalam wa fununihi, ko ta ina na magana su suna yi, yahimuna suna yi ala wujuhihim akan fuskokin su, Madina fi qawlihim, suna cudewa suna yin maganganu cikin maganganun su, fayamdahuna wa yadhammuna, za su riƙa yaban wasu su riƙa zargin wasu, wa yahjuna, sannan kuma su riƙa yi ma wasu zambo suna zagin wasu, wa yafkharuna, suna yin fasikanci suna yin magana da maganganu na alfahari da kaza, wa yadda'una annahum fa'alu kaza wa kaza, su riƙa cewa sun yi kaza wa ma fa'alu, ba su aikata ba. Fa hal Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam alladhi tahamuhu bi annahu sha'irun wa ma yaquluhu min jinsi shiri atba'uhu ghawuna. Yanzu ku jama'a kun yadda yanzu manzon Allah da suke tuhuma cewa shi mawaki ne, wa ma yaquluhu min jinsil shi'ri, abin da suke cewa wai waƙa ce yake faɗi, atba'uhu ghawun, yanzu mabiyan annabi wawaye ne? Abadan, Ba yadda za a yi. Unzuru ilaihim was'alu anhum, ku tambaya, ku kalle su, kuma ku tambayi sahabbai ku gani ya sahabban manzon Allah suke. Da gani in dai ka karanta tarihi ka san sahabban manzon Allah ba wawaye ba ne. Ka san sahabban Allah, sai dai in mutum dan Shi'a ne shi, amma in ba haka ba ya san sahabban manzon Allah ba san kamar su ba. Ku duba ɗazunan muke maganan mutanen Annabi Isa ko Banu Yahud, da aka zo aka ce masu su zaɓi ranaku, ga ranaku guda uku, su zaɓi ɗaya. Aka ba su ranar abin nan, ranar Lahadi ita ce al'ahad, suka ce ba sa so. Suka zaɓi ranar Asabar, aka ba su Juma'a, suka ce ba sa so. Sai suka zaɓi ranar Asabar. Suka zaɓi ranar Asabar, suka ce ita ranar suke so. Sai aka ce to an haramta maku aiki a wannan rana, an haramta maku komi, kada ku yi kamun kifi, kada ku yi kaza. Sai suka yi dabara, ranar da aka ce kada su yi kamun kifi sai su zo su ta tarko su sa a wurin ranar Juma'a, ranar Asabar, ranar Lahadi sai su zo su sassafa su kakkama su kwashi kifi kawai, tarkon su ya kama. Aka ce masu kuna fa farauta, suka ce a'a, farauta aka ce kar su yi, kuma ranar Asabar ba su yi ba, ranar Lahadi kuma ai ba hana su dabara ba. Ku kalli su yadda suke. Amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce dan lokaci mu'aqqat ma, aka ce in sun yi harama da aikin hajji sun shiga cikin hurumin Makki, ba maganan farauta, ba maganan kaza, ba maganan wani abu. Da suka shigo wurin sai da ya kai ga mutum cikin tentinsa zomo ko gada ko abu za su zo kusa da mutum har ya zuba masa abinci ma su riƙa ci, amma ba a samu an ruwaito wani guda ɗaya ya kama ɗaya ba, ko firgita shi bai yi ba. Ba taɓa ba wanda aka rubuto cewa ya saba. Ya dalilin kun san kuma mutanen su ma ai mafarauta ne, suna son naman daji. Amma da Allah ya ce kada ku yi kuna cikin harama, haba malam, gaba ɗaya sai suka ɗauki hankalinsu daga wurin, ko a zuciyarsu ba su yi tunanin su saba ba. Waɗannan al'umman ne za a ce masu wawaye? Waɗannan al'umman ne za a ce duniya ta taɓa ganin irin su? Saboda haka sahabban manzon Allah sahabban manzon Allah ne radiyallahu anhu. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Ay man kana ay atba'uhu gawin la yakunu huwa illa gawiyan bal ashaddu gawaya. Wanda ko aka ce mabiyansa wawaye ne, ai shi ma wawan ne. Shi yasa kuke jin sahabbai da mutanen Shi'a ke zagin su, annabi suke son su aibanta. Domin an ce annabi duka mabiyansa wawaye ne, to malamin makaranta an ce wawa ne, ɗalibansa duka wawaye ne, waye koya masu wawanci? Haka mummunan magana ce, illa ce a addini. Ku tambaya, ya ce ku duba, ku tambaya, was'alu anhum fa innahum ahdan nas. Sabon manzon Allah su suka fi kowa shirya, wa abarruhum fi'lan, suka fi su wajen da'a wajen aiki, wa asdaquhum hadithan, suka fi gaskiya wajen labari, wa abadahum anir riba, kuma suka fi nesa da duk wani shakka, duk wani abu da zai sa ai shakka ba sa yi. Walau kana Muhammadun sha'iran, inda za a ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mawaki ne, lakana atba'uhu al-ghawi, da mabiyan sai su zama waye. Wa bi hadha batalat ad-da'wa min asasiha, da wannan ma maganan tasu da suke faɗi ta rushe tun daga tushen ta har ƙarshe. Ya fito ya jama'a? Wa qawluhu, da aka ce illal ladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allaha kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu, sai dai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, wa dhakaru Allaha kathiran, suka ambaci Allah ambato mai yawa, wa intasaru min ba'di ma zulimu, suka nemi taimako bayan an zalunce su, suka ba da gudunmawa don tare addini. Akwai nahar. Fil aya dalilun, a wannan aya akwai dalili ala jawazi dirayati shi'r hasan, akan mutum ya koyi riwaya ta waƙa mai kyau. Idan mutum ya koyi wancan mai ma'ana, faqad rawa Muslim, Imam Muslim ya ruwaito annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala yawman li Umar bin Sharid, wato manzon Allah ya ce ma Umar, wani Umar da ake ce ma Umar bin Sharid, ya ce hal ma aka min shi'ri Umayya ibn Abi Salti shay'un, ya ce akwai wani abu naka daga cikin waƙoƙin shi'ir na Umayya bin Abi Salt, ya ce ko ka haddace waƙoƙin shi, saboda yana yin waƙoƙi masu kyau kamar ya yi imani. Qala na'am, ya ce i. Qala hihi, ya ce karanto man, ba ni su. Fa anshattuhu baitan, sai ya ce sai ne mai baiti ɗaya da ya faɗi. Fa qala hihi, ya ce ƙaro man, hatta anshattuhu mi'ata baitin, har sai da ne mai baiti 100. To ka duba irin wannan ƙwaƙwalwa, bai fasan za a tambaye ba, amma da ya ce ko kana da ɗan wani abu na waƙoƙin Umayya bin Salt, ya ce ina da su, ya ce ɗan kawo man kaɗan, sai ya mai baiti ɗaya, ya ce ƙaro dai, ya ce da na fara zubo mai sai da na mai 100, saboda ma'anansu tana da kyau. Ya fito? Saboda haka wannan shine in ma'ana ce ta kare tare addini, kamar yadda muke zuwa cikin nan yanzu ma za ku ga wata nan ciki. To irin waɗannan su ba su da matsala, ana yin su don kafa hujja da dalilai, a kawo hujja daga Qur'ani A kawo hujja da hadisi da maganganun magabata, sai a kawo baiti kuma dan masu harshen su kuma su ji cewa kaza ake cewa ko kaza ba a yi. Ya fito? Wannan ba matsala. Ai innahu lamma zamma shu'ara, yayin da aka zargi masu waƙa, istathna minhum amthal Abdullah bin Rawaha, sai aka ware wasu aka ce banda nasu dan su ba sa zambo, magana take mai kyau. Wa Hassan bin Thabit, da Hassan bin Thabit, mimman amanu wa amilu salihat, saboda su sun yi imani sun yi aiki na ƙwarai. Wantasaru ay yarudduna hija al mushrikin li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, suka koma suna taimako, suna mai da raddi ga waɗanda suka yi manzon Allah zambo. To ba abin da za a yi a maida masu sai da waƙoƙi kamar yadda suka yi. Wa yunafihuna anil islam, suna kare darajar musulunci, suna faɗa saboda shi wa ahlihi, da masu musuluncin, bishiri musadiq, da wannan waƙoƙin su waɗanda suke masu na gaskiya, annaqi tahir alwafi, wanda yake tsabtatacce, wankakke, cikakke, wanda za a faɗi da raddi. Wannan ba matsala. Ya fito ko? Wa qawluhu ta'ala, wa sayalamu alladhina zalamu, waɗanda suka yi zalunci za su gano, ai zalamu rasulallah, wanda suka zalunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bittihamihi bil kuhana, wanda suka zargi manzon Allah bil kahana, suka ce boka ne marratan, suka ce mai boka, wa bishi'ri marratan, wani wuri suka ce mai mawaki ukhra, wani lokaci suka ce shi boka ne, wani lokaci suka ce shi mawaki ne. To za su gane cewa ba su da wayo in an je gaban Allah tabaraka wa ta'ala, dan Allah zai tsare su, ya ce ni in aiko da sako ku ce bokanci ne, ku ce mai saƙon nan waƙa yake yi, lalle yau za ku gane kun yi kuskure. Wa zalamul wahayal ilahi bi wasfihi bima huwa ba'idun anhu min al-kahanati wa shi'ri, suka zalunci wahayi na Allah tabaraka wa ta'ala saboda sun sifanta shi bima huwa ba'idun anhu, da abin da yake nesa da shi kwata-kwata ba su da alaka, suka sifanta shi da shi min al-kahanati wa shi'ri, na bokanci da waƙe-waƙe, suka ce bokanci ne, waƙa ne. Za su gano cewa ayyamun qalabin yanqalibun, wace makoma za su koma, ai ayya marji'in yarji'una ilaihi, wace makoma za su koma, za su samu kansu ranar lahira. Innahu nar wa bi'sal qarar, wannan makoma ta su ba ko ina ba ne face wuta ce, kuma wuta ta munana ta zama makoma. Allah ka saba mu cikin yan wuta dan tsarkin sunayenka. Waɗannan su ne ayoyi ya jama'a, muna fata kuma an gane. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Wannan su ne ƙarshen ayoyi na wannan sura. A waɗannan ayoyi da malam ya karanta akwai abubuwan da za mu koya ciki, ga sunan kaman guda shida. Hidayatul ayat, abin da za mu koya na tarbiyya da ke cikin waɗannan ayoyi, namba na ɗaya, ibtalu firyatul mushrikin, wato an ɓata ƙaryan mushrikai cewa min annal qur'ana min jinsi ma yaquluhu al-kahan, cewa wai qur'ani yana daga cikin jinsin abin da kuhan, bokaye suke cewa. Kuhan, ma yaquluhu al-kuhan, yana daga cikin jinsin abin da bokaye ke faɗi. An ƙaryata ƙaryan mushrikai, ƙaryar su ta ƙare. Ba wani abu na cikin qur'ani wanda za a ce maganan bokaye ce ko masu sihiri, abadan. Na biyu, ibtalu annar rasul sallallahu alaihi wasallam kahinun wa sha'irun. An ɓata ƙaryarsu da suka ce wai manzon Allah boka ne ko mawaƙi. Ƙarya suke yi, sun yi ƙarya, ƙarya mai muni. Na uku, bayanu anna shayatin tattahidu ma'a dhawil arwah al-khabitha bil ifki wal athami. An yi bayani akan cewa shi shaidanu, su shaidanu suna haɗa kai, suna haɗa kai dawa ma'a dhawil arwah al-khabitha, tare da masu mugun zuciya, waɗanda suke da zukata marasa kyau, sun saba da ƙarya, sun saba da sabo, to sukan yi allied forces ne da su da shaidanu. Don haka maƙaryaci mai yawan sabo abokan shaidanu ne, shi abokin shaidanu ne, ko ita mace ce abokin shaidanu ce, shaidanu sun haɗa kai da ita, don haka komi za ta iya aikatawa. Ya fito? Bayanu anna shu'ara al-mubtilin atba'uhum fi kulli zamanin wa makan al-ghawun ad-dallun. An yi bayani akan cewa mawaka maɓannata waɗanda suke ɓata tarbiyya. Yanzu ka kalli ɓannar da 'yan wasan kwaikwayo suke wa mutane, ka kalli yanzu fa, saboda su ɗin ne ma wasu ba sa zuwa karatu yanzu, saboda akwai dare 90 ko kwana 90 ko dare 90 ko ina wannan Labari Na ko da kwana shine kwana 90 ne. Yau Labari Na, yau Juma'a ne ma ko yau Labari Na ake. Ka dibi ranar Juma'a, sai da suka zaɓi rana mai kyau, sai yau sai su yi Labari Na. To labarin banza naka in baka san lahira ba. Labari Na Sai kuma ranar kwana 90 ko? To saboda haka shi yasa nan za ga mata, da a ce ba dan wannan ba, mata da kuke ganin su nan ba ƙaramin yawa gare su ba, radda suka ga dama in suka zo yawan su ba yan kaɗan ba ne, amma suna can suna jin labarin su, labarin yan wuta. Ai shine labarin nasu, yan wuta, labarin yan wuta shi suke ji. Wal ghawun, wawaye waɗanda ba san abin da suke ba, abin da shiryawa aka yi, aka shirya ƙarya ta burge ka kamar gaskiya. Ƙur'ani, a ɗauko ƙur'ani daga sama, Jibrilu ya aiko har cikin Suratul An'am, sai da aka aiko mala'iku 50,000 ko 70 suka ɗauko a suran suka rako tare da za su sauko da ita saboda muhimmancinta. Amma mutum ya bar wannan labarin ya koma yana sauraron labarin ƙarya wanda shiryawa aka yi da ƙarya, ko kwana 90, kwana 90 ɗin banza mutane na sauraron su. Ko kuma da daddare wata ta zo ba sallar dare ba sallah, ta zo ta makala abin nan a cikin kunnenta, ta jin wani labarin banza, tana jin labarai wai labarin yana da daɗi. In an magana su ce menene hikima, su ce ai abin yana karantarwa, yana tarbiyyantarwa. Da yake mutum bai da rabo shi a duniya, bai da rabo a lahira. Mutum ya bar Qur'ani, ya bar sunnan manzon Allah, ya bar duk tarihin magabata da abin da magabata suka duk anan bai ga karantarwa ba sai a wannan shirmen. Alama mutum bai da rabo shi. Allah ka tsare mu, ka shirya da mu, ka shirya mana da zuriya. Bayan saboda haka mubtilun atba'uhum fi kulli zamanin wa makanin alghawuna dallun, mabiyansu mawaka masu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, kullum mabiyansu a kowane zamani a kowane wuri batattu ne, wawaye ne, wawaye ne, komin wayansu, ko sun ce su elite ne, dama yaren elite ma ba yaren kirki ba ne. Su elite sun je ka abin nan ɗinsu, wani daga nan yanzu ya tashi daga nan har Kano ko har Zuru yana iya tafiya kawai, malam ya sa ɗan ƙwairo ya tafi yana ta ji yana ko ɗan ana ce. To mutum ba sai sa Ƙur'ani ba. Yanzu ka tashi ka tafi daga mota na yanzu zuwa Maiduguri misali, ka tafi kana jin ƙasar nawa zaka ji. To amma wani sai ya samu motar shi ma da 3 loader ko 6 loaders ko saboda nan ya jera mata sidin daga cikin gida ya ɗora su kawai, in wannan ya ƙare wannan ya ƙare, in wannan ya ƙare kuma yana ta haka da kai yana ta tafiya. Wani kuma gashi nan ka Allah da ya shirya da mu. Maimakon mutum ya sa Ƙur'ani yayi ta ji yayi ta ji, kai da kake kan hanya haɗari kake kai ba ɗan kaɗan ba, ko tun da can balle yanzu. To har gangara aka ce in ka je gangara kai ta cewa subhanallah subhanallah subhanallah, in kai tudu ka riƙa cewa Allahu akbar Allahu akbar. A wancan ma fa tuntuni kuma har yanzu haka yake. Tamam, mutum sai ya sa kiɗi, za a yi Kano ko za a yi Abuja, ya nemo wani kiɗi ya sa. Wani yanzu a cikin jirgi ma sai ya zo ya ɗauka sai ya makala, ka gan shi da makala ba kunne kamar wani abin kirki, kiɗi yake ji tun daga nan har Abuja. Wai shi wai yana jin kiɗi bai bacci, saboda haka shi so ke riƙa ganin komi. Halakakke wanda bai da rabo. Shi Ƙur'anin nan dama ko ka karanta da kanka ko kuma a karanta ka ji, in ka sa a kaset kana ji lada kake samu. Duk da haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka saukan ma Qur'ani, amma yakan je ya je wajen Ubay bin Ka'ab ya ce Allah ya ce in zo wurinka ka karanta man Qur'ani in ji. Ya ce ni da kaina in karanta ma Qur'ani bayan kai aka saukan mawa? Ya ce Allah ya ce in zo wurinka ka karanta in ji, ina so in ji shi daga wurina. Ya ce yanzu ni Allah ya ambace ni. Ya ce Allah ya ambace ka da sunanka har ya ce ma yana gaishe ka. Da karanta ya fashe da kuka, ya karanta mai suratu lam yakun alladhina kafaru, suratul bayyina, ya karanta mai ita. Kuma ga Abdullahi bin Mas'ud suna tare wata rana, ce karanta man wani abu na Qur'ani in je. Ce ya Rasulullah, kai aka saukan mawa, ka ce in karanta ma. Ya ce ina so in ji wani na karanta ni ina saurare. Ya karanta mai suratul nisa'i, ya karanta ya karanta har sai da kaifa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ya ce da ya kalli manzon Allah sai ga manzon Allah ya yi ta kuka har gemun sa ya jike. Ya ce hasbuka hasbuka, ya ishe ka ya ishe ka, bari haka nan. Ce ina tsoron ranar da za a zo da ku ranar kiyama, ga aljanna ina gani ina so ku shiga, amma mutane ba su yi aiki ba, nayi nayi in ƙwace su daga wuta, amma ba yadda zan yi, dole in bar su shiga wuta. Shi abin da nake tunani. Amma mutum bai saurara ba, bai karanta ba. Ga hanyoyin sauraren shi yanzu Allah ya sauƙaƙe mana fiye da da. Da sai ka yi tafiya ta kanas a surar da baka iya ba, ka je wani ya karanta ma ka ji, kuma ka rasa yadda za a yi ka riƙe, sai dai kai ta kwana wurinsa. Yanzu ko sai ka je da abun rikodin ka ɗauko, an ma yi an gama, sai dai kawai ka shiga. Yanzu da ka shiga bututun ka kace kana nema, za ka ɗauki kira'o'in da ba su da iyaka kai ta ji. Amma shaidan ya bari, sai mutum ya ɗauki waƙa, duk wasu 'yan wasan kwaikwayo mutum ya haddace su, amma bai haddace sabon manzon Allah 10 ba. Muntahal musiba, muntahal hasara.
Na biyar, jawazu nazmu shi'ri, ya halatta a jera waƙa mai kyau. Wa qawluhu fi taqriri ilmin aw tasjili hikmatin, na tabbatar da shi a faɗi maganansa, a faɗi maganan wajen tabbatar da ilimi, ko tasjili hikimatin, ko kuma rubuta hikima, aw intisarin lil islam, ko taimakon musulunci wal muslimin, bin raddi ala man yahjul islam wal muslimin, ko ay raddi ga wanda yake yi ma musulunci ba zambo, yake zagin musulunci ko yake cutar da musulmai, ay raddi. Ya fito ko? Akwai nahar har guda biyu a nan. Ay rawa ruya an Ibn Sirin, an ruwaito annahu anshada shi'ran, yayi wasu waƙoƙi. Fa qala lahu ba'd julasa'ihi, sai wasu daga cikin wanda suke zaune tare da shi suka tambaye shi, suka ce: mithluka yanshidu zihra ya Ababakrin, hay shi'ra ya Ababakrin, sunan shi Abubakar, shi Ibn Sirin. Sai suka ce irin kashi ma yana yin irin waɗannan baitoci. Fa qala: wailakum ya laka, wailaka ya laka, ya ce kaitonka maran mutunci, shine laka. In an ce laka maran mutunci, ko a ce dan iska, irin wannan da ya wani mai wannan magana, ya ce kaitonka kai ko mara mutunci, mu bashi a rashin mutunci ya fi sauƙi sauƙi. Wa hal shir illa kalaman la yukhalifu sa'ir al kalam, ya ce ai waɗannan baitocin da muka yi ba na batsa ba ne, maganganu ne ba su saba ma sauran maganganu ba, illa fil qawafi, sai dai in an yi kafiyohi, fa hasnuhu hasanun, in kai mai kyau mai kyau ne, wa qabihuhu qabihun, shi ko mai muni mai muni ne. Wannan ya danganta ga yadda mutum ya yi su. Ya fito? Sannan min shi'ri nusratil haqqi, yana daga cikin waƙan da za a yi ko waƙen da za a yi wajen taimakon gaskiya, qaulu Abdullahi bin Rawaha radiyallahu anhu, lokacin da magana Abdullahi bin Rawaha, ba dama can sama an faɗi ba, an ce da su aka yi masu afuwa, aka toge su da shi da Sabit, Hassan bin Thabit. To saboda haka shi Abdullahi bin Rawaha, kuma kun san kowa ya Abdullahi bin Rawaha, jijjige ne, su ne waɗanda aka tura su lokacin da za a yi gazwatu Muta, aka zaɓe su su uku. Sai bin Haritha shine kwamandan farko, sannan bayan haka nan sai Ja'far bin Abi Talib, sai Abdullahi bin Rawaha. Lokacin da za su tafi, annabi ya raka su, ya ce in an je an kashe Zaid bin ya yi shahada, to Ja'far bin Abi Talib ya ɗauki tuta. In Ja'far ya yi shahada, Abdullahi bin Rawaha ya ɗauki tuta. In Abdullahi bin Rawaha ya yi shahada, to musulmi su zaɓi kwamandan su su naɗa. Ya ce daga nan muka gane ba za mu dawo ba, tunda annabi ya faɗi wannan, har ya faɗi ukun nan. Saboda haka da aka raka su sai ya yi kuka. Annabi sallallahu, mutane suka tambaye, suka ce: Abdullahi, kana kuka bayan annabi ya yi ma albishir, kana gani tunda ya ce ba za ku dawo ba, za ku shiga aljanna, kun tsira? Sai ya ce ai matsalan shi ne na hararo wata aya ne, ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyya. Na tuno da wannan ayan cewa babu wani daga cikin ku face sai ya tsallaka wuta. Mi aikin mi muka yi? Ai ba mi aikin aljannan ba, kuma gashi yanzu za mu mutu, mi muka yi? Shahada za ku yi. Ya ce kai, ko dai kana tunanin ƴaƴanka ne? Ce wallahi ba ƴaƴa ke tunani ba, kawai yau ya tuna ne in sun mutu nan wuta fasa an je kusa da ita kenan tunda an mutu. Sai wani ya ce masa: to akmilil aya, ai an ce thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, za mu tserar da waɗanda suka ji tsoron Allah, mu ba azzalumai a ciki gurgurfane. Sai ce wa ya gaya ma ba mu ne azzaluman ba? Kai ka sa mu cikin masu takawan ne, ka sani ko muna cikin azzaluman wanda za a bari a gurgurfanen? Saboda haka kawai dai za mu tafi, fala haula wala quwwata illa billah. To auna mu fa. Saboda haka wannan shine abun nan din. To shi Abdullahi bin Rawaha ne wannan radiyallahu anhu. War rasul sallallahu alaihi wasallam yamshi baina yadayhi wa dhalika yawmul fath, wancan yawmul fath kenan akai wannan. Yake cewa khalu banil kuffari an sabili al yawma nadribukum an tanzili, ya ce cewa darban yazilul hama an maqili wa yuzhilul khalila an khalili. Yace kai, ku bar ku khalu banil kuffar, ku ba mu wuri 'ya'yan kafirai, an sabili, ku ba manzon Allah wuri ya shiga ga annabi na tafiya, annabi na tafiya gaban shi kuma yana biye. War rasulu yamshi bayna yadayhi, annabi na tafiya shi yana baya, yana cewa khalu sabila, 'ya'yan kafirai, ku ba da hanya, ku ba mu hanya yau. Al yawmu nadribukum an tanzil, yau za mu yi maku duka, za mu bubbuge ku. Game da yau Qur'ani ya sauka, komi ya gama, yau magana ta sauka, yana sauka za mu ba ku kashi. Darban yazilul hama an maƙilihi, dukan da yau sai kwanya kai ta koma baya, sai kun faɗi ta ƙeya yau, yau sai mun ji maku. Wa yazhalul khalila an khalilihi, yau sai aboki ya kasa gane abokin shi, za mu yi maku bugun da yau aboki ma zai rikice ya kasa gane abokinsa.
Annabi kuma na ta tafiya, shi kuma yana biye yana cewa ku ba mu wuri 'ya'yan kahirai, yau za ku ji duka, yau sai mun buge mutum har ya faɗi ta ƙeya, yau sai aboki ya manta abokinsa, wulakancin da kuka yi mana yau mun zo ɗaukar fansa. Ya fito wannan ai kaga annabi na ji ya ce bai bari saboda aiki yayi. Wa minhu qawl Hassan, daga cikin abin nan cikin wanda aka faɗi mai kyau, yace hajautu wannan, yace hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa indallahi fi dhakal jaza'u fa inna abi wa walidati wa irdi li irdi Muhammadin minkum waqa'u. Yace atashtumuhu wa lasta lahu bikuf'in ay fasharrakum ay li khairikum ay fida'u ko fashar menene naku yace lisani sarimun la aiba fihi wa bahari la taqaddiruhu dila'u. Yace yau za ku sani. Yace hajauta Muhammadan, kai ma annabi Muhammadu maganan banza, kai mai zambo, fa ajabtu anhu. To gashi nan zan baka ansa ni shi bai ce komai ba, bari kawai ni in bada ansa. Tunda ka taba mutuncin manzon Allah, to saurara ga ansa nan zan baka. Fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhakal jaza'u, kuma Allah tabaraka wa ta'ala a wannan abu da zan yi zai biya ni, dan ya san zan kare manzonsa ne. Fa inna abi wa walidati wa irdi, domin ni na riga na sadaukar da babana da mamana da mutunci na li irdi Muhammadin minkum wiqa'u, na sanya shi duk ya zama mu taru gaba ɗaya mu karo mutuncin manzon Allah. Da babana da mamana da mutunci na dukkansu na sadaukar da su saboda kare mutuncin manzon Allah. Na haka yau za ku sani kenan. Atashtumuhu, amma kai ka isa ka zagi manzon Allah, walasta lahu bi kuf'in, kai bayan kai da shi nisan ku kamar nisan sama da ƙasa, kai ka ma isa? Ai ba daidai kuke ba ma da manzon Allah, balle haka zagai ma a ce sai shi ya rama. A yana da yara da za su rama mai, shi ba sai yayi magana ba, kai ba kuf'in shi bane da zai yi maku magana. Fa sharrukum li khairikum fida'u, saboda haka sharrin ku da alkhairin ku ya zama fansa. Yanzu duk abin da kuka yi kun bata komi kenan. Saboda haka abin nan ba, sharrin ku yanzu ya lalata duk alkhairin da kuka yi matsiyata. Saboda haka yanzu kun yi maganan banza, don haka ta zama fansa da alkhairin ku da kuka yi, yanzu sharrin ku ya bata wancan. Yace lisani sarimun, yace ku sani fa ni harshe na kaman takobi ne ga yama jini ya wuce. Takobi ne, shine kuke jin ana cewa sarimul battar. Harshe na kaman takobi ne mai kaifi, la aiba fihi, babu aibi a ciki, amma wa bahari, amma fa in na zubo waƙoƙi na ni, in na zuba ma nan ba rafi bane fa, bahar waƙa ne nan, yanda nike zubo waƙa ta ni bahari la tukaddiruhu dila'u, guguna ba sa bata shi. Dan in na zubo baiti ni ko wannan ya wurgo nashi, wannan ya wurgo nashi, kamar rijiya ce wadda guga bai lalata ta. Da haka in an zo ruwan ya kai ruwa, ina da wadataccen ruwan da zan zage ku, ko an zubo guguna ba sa ɓata ruwana. Na baiti kenan, baharul baiti ne nan ya fito. To da haka ruwa na isasshe ne, in kuka taɓa manzon Allah ina da ruwan da zan zazzage ku nima, kuma ko an zubo guguna da yawa ba su iya ɓata ruwana, saboda akwai kalmomi da ka wurgo zai wurga mata shi. Ya fito. To naktafi bi hada in qaddara Allahu lana. Na'am, akwai na shida ko akwai sauran guntu? To wannan ku riƙe shi mana kawai. Na shida, at-tahdhiru min aqibati zulmi fa innaha wakhima. An yi gargaɗi akan mummunan sakamakon zalunci. Sakamakon zalunci bai da kyau. Aqibatu zulmi wakhima, wato aqibar zalunci ba ta da kyau. Duk mutumin da ya zalunci, malam, ƙarshen shi ba zai kyau ba. Allah ka tsare mu, Allah ka taimake mu, ka kare mu daga zalunci. Na fito ko? To naktafi bi hadha. In Allah tabaraka wa ta'ala ya sa muna raye sati mai zuwa, za mu tashi sabuwar sura, wato suratul Namli. Na'am. Na'am. To Allah ya bada sa'a. Akwai waɗanda suka yi aiko a sa yaran su cikin addu'a, za su ce abun nan training na NDA, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara da tsarkin sunayensa. Allah ya sa su samu nasara. Naktafi bi hada. Na'am. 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 Yaro. Yaro nagari. Eh. Eh. Ko bai aiki ba, ko bai ce aiki Allah ya bashi aiki ba nake nufi. Eh. Zai samu lada sosai, sosai.
Na?
Kamar Allah ya kaddara shi uba zai shekara 60 ya rasu.
Hmm. Eh.
Cewa ya samu bonus kenan na ƙarin shekaru. Tunda ya bar zuri'a na gari.
Eh, ya samu haka. Ya samu linkin albarkar shekarun rayuwar shi ba? Ya samu albarka sosai.
Za mu danganta shi.
Sosai, sosai dangane ma ai albarkar rayuwa dama ba an ce ba ko dai a baka ya zama kai aiki, ko kuma Allah ya taimake ka cikin albarkar rayuwa ya baka zuriya tayyiba wadda za su riƙa yin aikin alkhairi, ko ba ka yi shekaru kaɗan, ka yi 60 kuma ka samu zuriya cikin shekara 60 ɗin, sannan sun yi abun nan. Ai da ne, yanzu ne abu ya lalace. Da can 'ya'ya ba ma an gano wani iri ba ne, amma da can iyayenmu 'ya'ya ba ganin suke arziki ba ne. Yanzu ne ake ganin shi matsala, ake ganin su matsala, amma da can arziki ne 'ya'ya. Saboda haka haka suke kallo. To in mutum Allah ya taimake shi yana da yara nagari, wannan dalilin yaran nagari zai samu albarka. Kadiba yanzu lokacin da aka yi magana cikin Suratul Kahfi, ai kaga lokacin da aka haifi ɗa wanda ba na kirki ba, ba Khidir ya zo ya kashe ɗan ba? Aka ce ɗan nan gashi nan da kyakkyawar halitta da mai kyau, aka ce amma yaron nan in an tashi in aka bar shi ba zai zama na kirki ba, zai zama yaron banza. Ina fata an gane. Sai aka kashe shi saboda iyayen ba za su amfana ba. Daga nan sai aka ba su wata ɗiya mace, ita kuma ɗiyar ta taso ta kirki, ta taso wani annabi ya aure ta, kuma suka haifi wani annabi. Wane ya fi da wancan da wannan? Ka gani ko? Ka ga dalilin ɗan. Can kuma cikin Suratul Kafin dai dalilin uba da ya kirki, ba 'ya'yan shi sun amfana ba? An zo an tsare masu dukiyarsu, ga ta nan a ƙasa an ɓoye masu. Sai aka ce wa kana abuhuma saliha, babansu ne na kirki, saboda kirkin babansu su kuma sun ci arzikin babansu, yanzu sun yi kirki, kaga sun ma sun amfana. Saboda haka mutumin kirki a cikin zuri'a babban alkhairi ne. Waɗanda suka zo suka sahabban manzon Allah da suka je yaƙin Uhudu, kaga saboda kirkin da suka yi, suka yi shahada a wurin. Gashi dai a rai ba a ji daɗin yaƙin ba, tunda yaƙin Badar nan ne musulmi suka ci nasara, suka kashe 70 suka kamo 70. Su kuma a yaƙin Uhudu Allah ya juya abu saboda sun saba ma umarnin manzon Allah. Amma duk da haka abin bai tafi haka nan ba. Waɗanda suka yi shahada, bayan su sun yi shahada, sai aka ce duk wanda ya shahada za a bashi mutum 70 daga gidan shi ya cece su ranar lahira. Ba su samu nasara ba, ba su samu arziki ba dalilin wannan. Haka abin yake. Haka Allah ya azurta mu da zuriya tayyiba. Ai Qur'ani ya koya mana har cewa ya mai addu'a, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. To haka musulmi aka koya mana. To amma yanzu daga biki, daga daurin aure ake bata komi. Allah ya ba mu mafita. Na'am. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وغسل الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اختم لنا بخير. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهنا ومولانا إله كل شيء، أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.